اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ‘yan uwa mahalarta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A maudu'in da malam ya fara magana a kai, kowanne mai yana da ƙaiƙayi a ransa akan wannan abu da yake faruwa, cewa waɗansu mutane, kamar yadda Alƙadi ya riƙe faɗa a Ashafa, akwai man kataballahu alaihi shaqa a hatima, wanda kawai tilas ba yadda za ka yi da shi sai tsiya. Allah subhanahu wata'ala duk rahamarsa da jin kansa sai da ya wuta, saboda ba yadda za ka yi da wancan baɗaɗɗe in ba wuta ba. Waɗansu mutane waɗanda suke fito na fito da Allah sun tada jijiyar wuya, sun hargitsa sama da ƙasa, sun hana zaune tsaye akan haƙƙin iyayen ma'aiki, mahaifa mafiya tsarki, Allah ya ƙara musu yarda. Kafin na fara yin magana, kwanakin baya na yi wani takaitaccen rubutu cewa mu a aƙidan mu ta Ahlus sunna wal jama'a, idan na ce Ahlus sunna ina nufin Ahlus sunna na gaske ba na da'awa ba. To a aƙidan mu ta Ahlus sunna wal jama'a, mahaifa masu tsarki wanda su suka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a martabar annabawa suke. Ba batu muke yi na cewa wai ya imanin su ba ya mako musu ba, a'a, a martabar annabawa suke. Saboda akwai ayan nan ta Alqur'ani, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Wannan wa taqallubaka fis sajidin, malamai da yawa sun yi tafsiri akan me take nufi. To amma daga cikin tafsiri mafi ya kyau, babu kamar abin da mafi sanin Alqur'ani a wannan al'umma, sai na Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa cewa Allah yana ganin manzo sallallahu alaihi wasallama sanda yake ciruwa ya fito daga wannan tsatsan zuwa wannan tsatsan. Shine ya ce Allah yana ganin fitarka min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin hatta akhrajaka nabiyyan. Wannan duk mai kankanin larabci ya san in an ce hatta ana cewa intihaul gaya, ba na Allah ya dinga fidda kai daga jikin wani annabi ka fada tsatsan wani annabi, baka daina fitowa daga tsatsan annabawa ba sai da ya fito da kai daga tsatsan annabawan da suka haife ka annabi. Saboda ka mu a imaninmu da aqidan mu ta Ahlus sunna wal jama'a, mahaifan nan masu tsarkai, Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi, annabawa ne, a matakin annabawa suke. Ko kafin ma a baka wata hujja, ya za a ce Allah ya sa Annabi Yusuf babansa annabi, Allah ya sa Annabi Yaquba da Annabi Ishaqa babansa annabi, amma Allah ya kasa yi wa manzon Allah baban shi ya zama annabi? Ba sai kai dogon tunani ba, har annabi yana faɗa wayancan ainihin nabiyin bin nabiyin bin nabiyin, waɗancan fa na'iban manzon Allah ne mamuli, saboda Allah abin da yake gaya mana kullum, manzon Allah shine mai annabtar, kamar ayar na ta Ali Imran, duk wannan na'ibai ne. To idan har na'iban manzon Allah, Allah ya musu zaɓin su iyayensu annabawa ne, to ya annabi sallallahu alaihi wasallam? Sannan abu na gaba da zan faɗa kafin na fara magana mai zurfi a kai shine waɗannan mutane, ni ba ma na cewa 'yan ƙungiya kaza ko suwa ne, kawai ni ina yin jam'u, ina cewa makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuma ina nufin ɗan ƙungiya kaza ko ɗan ƙungiya kaza ba. Riga ce kawai mai mara wuya, duk wanda ya sa shi nake. Duk wanda yake jin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya buɗe baki ya ce suna wani guri inda ba gidan rahama Allah ba, to wannan makiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. In mutum ya ji haushi da shi yake, amma ba da ƙungiya kaza nake nufi ba. To wannan kalma abu ne da yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya faɗa mana haka kansa. Akwai Durratu bintu Abi Lahab, Allah ya kara mata yadda. Durratu bintu Abi Lahab sahabiya ce, yar gidan Abu Lahab, wanda Abu Lahab shine wanda Allah ya saukar da ayatin ta surar Tabbat Yada a gansa. To Durratu bintu Abi Lahab ta yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan da ta yi hijira, sai a Madina waɗansu mata sai suka dinga ɓata ta, suna aibata, suna ce mata yabnatu hadabin na, ke wannan bayar Allah, ke ce ‘yar mutumin nan da Allah ya faɗi cewa shi gawayin wuta ne, shi makamashin wuta ne. Wannan abin sai ya dinga mata susa a ya dinga damunta. Sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kuka, sai ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, amma waladal kufaru gairi, babu wani mutum musulmi da kafirai ne iyayensa a duniya sai ni kadai. Manzon Allah ce, me ya faru?
Ta ce mutane ne suke cutata akan iyayena, innan nasa azauni fi abawayya, mutane ne suke cutata a lamirin iyayena, ana ce min ibnatu hadabin na, ni kadai ce wanda yake mumina, iyayenta kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Durra, to ki je ki yi sallah inda zan ganki, inda zan yi sallah. Idan an idar sallah ki ta je ta yi sallah. Bayan da ta idar sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, sai ya hau kan minbari. Manzon Allah ya hau kan minbari, ya tashi gaban mutane, sai yake ce musu mali uzafi ahli, menene ya faru ne ake cutar da ni a abin da ya danganci iyalaina? Manzo Allah ya fushi. Manzo Allah yake cewa alakum nasabun wa laysa li nasab, duk cikin ku yanzu kowa yana da dangi da nasabar da ya dama ita, ni ban da nasaba. Manzo Allah ya fushi. To wannan abin da wannan asali ya duro yake nufi shine idan har Abu Lahab alaihi la'anatullahi, wanda kullum muna karanta shi a Qur'ani, tabbata da Abu Lahab, amma Abu Lahab ishi an ɓata ta da cewa mahaifinta kafiri. Idan har ‘yar Abu Lahab an ɓata ta da cewa babanta kafiri ne, kuma wanda wannan abu ne yankakke da ba kokonto akai, Alƙur'ani ya faɗa, amma wannan ɓata ta da cewa babanta kafiri ne ya yi tasiri a ranta, ya ɓata mata rai. Ba kuma ita ‘yarsa ba, Annabi sallallahu alaihi da yake ba ɗan shi ne na tsatso ba, amminsa ne, wannan abin ya cutar da manzon Allah. Manzon Allah ya yi fushi har yana cewa duk a rasa wanda kowa yana da nasaba da ke kishi sai ni ne wanda ita. To in manzon Allah ya yi fushi akan Abu Lahab, to ina kuma ga a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kashin kansa, akan iyayensa ake faɗan irin wannan kalmomi na batanci. Kaga wannan yana cikin cutar da manzon Allah, wanda Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa wallazina yu'zuna rasulallahi lahum azabun alim. Shi yasa za mu ga manyan maluman tafsiri kamar irin su Al-Alusi a tafsirin wannan aya ta wallazina yu'zuna rasulallahi lahum azabun alim, abin da yake faɗa shine daga cikin hanyoyin cutar da manzon Allah shine mutum ya dinga faɗin magana mara kyau akan iyayen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abin da zan faɗa a gurguje a maudu'in nan saboda lokaci shine zan duba cewa menene yasa waɗannan maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kafe akan sai sun yi magana akan wannan hadisi, sai sun fito da wannan abu fili, sai ya zama maudu'in su. To ni abin da nake faɗa kullum nake nanatawa shine waɗannan mutanen suna da matsala ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ake jin manzon Allah are su babu su, duk inda ake ɗauka manzon Allah babu su, kuma duk inda kake neman tambaɗaɗɗe su so suke suna maka su ne halastattun ƴan iska. Shi yasa su ba da kowa sai da manzon Allah. Shi yasa Bukhari da Muslim da suke makalewa cewa hadisi ya zo a ciki suka yadda. Hadisai nawa ne suka zo a Bukhari wanda yake wannan hadisai malamai suka yi magana akai? Dukkanin wannan hadisan suna bin jumhurin malamai, su ce eh malamai sun magana akai wannan hadisin a yin aiki da shi, amma wannan sun kafi akan sai an watsa shi saboda me? Saboda yana taba musu inda suke so, yana bata wanda ba sa so, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ba da misalai don ka gane a cikin ilimin hadisi malamai sun yi magana da yawa akan wannan. Ba magana zan akan hadisin da mai mawkifin sa ba. Mu mawkifin mu akan wannan hadisi na ainihin al-Imam Muslim abu guda biyu ne. Na farko, da littafin Imam Bukhari as-Sahih da littafin Imam Muslim, Allah ya kara musu yadda, littattafa ne na addini masu daraja wanda kuma mun yadda suna cikin manya-manyan littattafa na usul na Ahlus sunna. Amma ba dukkanin abin da yake cikin wannan littafi guda biyu ne maqdu'un bi sihhatihi ya zama na dole a yi aiki da shi kamar aiki da Alqur'ani ba. Malamai sun ce duk hadisin ma da sahihi ne daman, wal qawlu bis sihhati wa du'fi ala zahirihi lal qat'. Ba wani malami da ya taɓa kan cewa hadisin Bukhari da hadisin Muslim baki ɗaya in ka ji sun faɗa wannan hadisi wajibi ne maqdu'un bi sihhatihi kamar yadda Alqur'ani yake. To hadisin Muslim na wannan hadisi na inna abi wa abaka finna, malami sun mai ta'wili da dama, wanda kuma a gurguje saboda kar ya zama na ɗauka kawai molanka ne irin nasu muke faɗa, za mu faɗi mawkifin mu akai. Mawkifi na farko shine wannan. Mawkifi na biyu shine hadisin nan idan ma ya inganta min haisu sanad, duk da yake a sanadin ma ba mai da ya inganta ba, tunda ruwaya ne na Hammad bin Salama, kuma zan yi magana a taƙaice akan waye Hammad bin Salama a gurin malaman yan izala makiya annabi. Har a gurin sa Hammad bin Salama wato bai cancanci a ɗaya kai aka hujja da shi ba, duk da ke Bukhari ya kawo shi, zan ba da misali. Amma wannan hadisin da Hammad bin Salama ya kawo a gurin mu ya inganta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalma ne ta inna abi wa abaka finna. Kalmar al'abu kuwa duk wanda yake mai ne wanda yake jin larabci ya san an ce abu kawai.
Kawai an ce baba, amma ba tana nufin mahaifi da ya haifi mutum ba. Saboda Qur'ani a guri da dama ya kawo mana kalmar abu, amma a duk wannan guraren ba a ga kalmar abu ta zo tana nufin uba mahaifi da ya haihuwa ba. Allah yana gaya mana irin su wata ba'ta millata aba iya Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Annabi su ba dan Annabi Ibrahim ba ne, ba dan Annabi Ishaq ba ne, amma ya ce wata ba'ta millata aba iya Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, saboda kawai baba yana nufin wanda yake a martaba uba ko da ba shi ne ya haife ka ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ce inna abi wa abaka fin nar, yuhtamal fassarar shi in ya inganta manzon Allah yana nufin da babanka wancan kafiri, ni ma ina da wani kawu wanda kafiri ne, duk suna auta. Shikenan abin da manzon Allah yake nufi. Amma ba wai manzon Allah yana nufin abi yana nufin baba mahaifi ba, saboda ba ka da wata hanya, ba ka da wani nassi, ba ka da wani tafsiri da za ka iya ɗauki cewa baba mahaifi. Saboda baba mahaifi na manzon Allah da uwa mahaifiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ka da wata dama da za ka ce akwai wani laifi da Allah zai musu mu'akaza, saboda sun yi wafati kafin manzon Allah aiko shi, ba kuma su ga annabta na annabawan baya ba, kamar yadda malamai suke yin bayani na ahlul fatira. Wannan wata ila malam madati zai magana akai, amma ba shi zan ni dai ina samu daga mawkifin malamai akai. Sannan mawkifi na biyu namu na kan hadisin, mun yadda wannan hadisin akwai shi, wannan hadisin ya zo, amma wannan hadisin ƙarya ne, ba mu yi da shi ba. Da Hammad bin Salama da Muslim din duk sun yi wahami, ba da wata matsala. Me yasa shi sun yi wahami? Saboda hadisin nan yayi mu'arada da hadisai da asal da ainihin usulu guda biyu da suka fi shi ƙarfi. Na farko, hadisin nan yayi karo da ayoyin Alqur'ani da dama. Allah Qur'ani kullum abin da yake gaya mana shine Allah bai taɓa yin wata azaba ga wani kafiri ba sai ya turo mai manzo. Haka Allah yake faɗa, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Haka Allah yake faɗin cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk inda Allah faɗi yan wuta sai ya ce sai mala'ikun wuta sun tambayi yan wutan nan, shin ba a turo muku manzo ba? Sai ce an turo ban ba. To saboda haka wannan ayoyi sun nuna Allah bai taɓa yin mu'akhazar wani da laifi ya mai azaba ba sai an turo mai manzo. Amma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu manzon da aka turo musu. Qur'ani da kansa yana faɗin cewa litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablik. Allah bai taɓa turo musu manzo ba. To ba ka da wata hujja, ba ka da wani nassi wanda yake da ƙarfi na Alƙur'ani da zaka iya hukunci da shi akan mahaifa masu tsarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan fuska na biyu, asarin da ya fi shi ƙarfi a hujja, wannan hadisin na inna abi wa abaka finna, baki ɗaya ma wannan kalmar bata inganta ba. Saboda me? Saboda wannan asarin Hammad bin Salama ne ya kawo. Hammad bin Salama ya ci karo da wani mai ruwaya wanda ya fi shi ƙarfi. To a nan don mutane su gane a fili, zan yi dogon bayani bi, saboda kada wani ya ɗauka wai kawai da molon kani muke cewa bai inganta. A'a, wannan ka'ida ce da dukkan wani malami na hadisi, in dai ba malamin turmi ba, ya san akwai ka'ida cewa ba a yin aiki da hadisin rawun da ya ci karo da rawi wanda ya fi shi ƙarfi. To Hammad bin Salama ɗin nan wanda ya kawo wannan hadisin rawi ne mai hadda, sannan a abin da ya kawo ya ci karo da wani rawi wanda ya fi shi ƙarfi, saboda shi Hammadu a ƙarshen rayuwarsa ya rikice. Kamar yadda faɗa, ba dogon magana zan a kansa ba, amma malaman izala kansu sun tabbatar da cewa Hammadun nan ruwayarsa ba ta da kyau in ta ci karo da wanda ya fi shi ƙarfi. Misali, akwai babban malamin su, zan ba da misali saboda kamar yadda nake faɗa a ranar wanka ba waye cibi ko. To wallahi don ku tabbatar da abin da na faɗa, matsalar ɗan izala wallahi da annabi ne, wallahi tallahi da manzon Allah ne. Yanzu Hammadu nan da suka kafe akan ruwayarsa cewa Hammadu bin Salama ya rawaito, ya zo a Muslim. To ni ba ta Muslim nake ba, ta Hammadu. Wallahi Hammadu ba shi da wata kima kwabo a gunsu inda ya saba da ra'ayinsu. Akwai hadisi da na fitar da yawa, amma saboda lokaci zan ba da misali. Akwai wani littafi na tawassuli na Malam Albani, sunan littafin At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Albani yayi magana akan wannan Hammadin. Ina son kowa ya nutse gane gaban nan. Hammadin da suka kafe cewa hadisi ne yazo, ba son ranmu ba ne, hadisi ne zuwa a Muslim. To wanda ya ka hadisin, Albani yayi magana mai yawa a kansa a wani hadisi. Kuma don ku gane matsalar mutanen da annabi ne, ku riƙe wannan kalmar da nake faɗa. A wannan gurin Hammad bin Salama ya saba wa wani malamin hadisi akan wani hadisi, amma shi wannan hadisin wanda ba sa so ne, saboda hadisi ne na tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan mashahuri, hadisu darir. A hadisu darir ɗin nan yana da ruwayoyi da yawa. To amma a ruwayar da Ainihin muka fi kafa hujja da ita, ruwayan nan ta Hammad bin Salama, a ƙarshen ta akwai wa shafi'i nabiyyi fi raddi basari, cewa manzon Allah ya koya wa makaho wannan dai hadisu da, amma ya koya makaho yadda zai yi addu'a idan buƙata ta dame shi. Manzon Allah ya gaya masa ga yadda zai addu'a. A ƙarshen addu'an nan idan ya nafila raka'a biyu kuma ya ce wa shafi'i nabiyyi fi raddi basari, Allah ka ba wa manzon Allah ceto wajen gani na ya dawo. To wannan gabar, bayan nan sai manzon Allah ya ƙara a hadisin, sai ya ce wa in kanat hajatun fa fa'al misla zalika. Duk sanda ta buƙata ta faru, ka je kai nafila raka'a biyu, ka yi addu'a, ka ce Allah dan alfarma annabi a gunka, Allah ka ba manzon Allah dama ya cece ni ido na ya dawo. To a nan da Albani ya zo kan wannan hadisin a cikin littafinsa at-tawassul anwa'uhu wa ahkamuhu, sai
Da Allah ɗan dakata da rabon nan, a haƙura dan Allah. A haƙura, ana ɗauka hankali, ana raba gida biyu. A nutsu sosai.
To a nan da Allah ina so kowa ya nutsu ya ji gaban nan. To a nan da Albani ya zo wannan gabar ta a nemi ceto gun manzon Allah, a nan sai ya ce tambihun, ya ce bara ku da Allah kawo hankalinku, in ji Albani. A Albani za ku saurara a nan. Sai ya ce i'lam annahu waqa'a fi ba'd turuq al-ukhra lil hadisi ziyadatan. Yace wannan hadisin yana da wasu hanyoyi guda biyu, wanda wannan hanyoyi guda biyu an samu wani ƙari. Labudda min bayani shuzuzihima wa du'fihima. Dole mu gaya muku wannan ƙarin da samu a sauran hanyoyin akwai shuzuzi da du'f a ciki. Yace a ziyaratul ula ziyaratu Hammad bin Salama. Dadin farko a wannan hadisin na tawassuli da manzon Allah, ku gane fa so yake da afa Hammad a nan saboda Hammadin ya faɗi ayi tawassuli da Annabi. Sai ke cewa daɗi na farko shine ƙarin Hammad bin Salama. Qala hadathana Abu Ja'far al-Khatmi fasaqa isnadahu misal riwayat Shu'ba. Sai kawo irin riwayar Shu'ba, wanda Shu'ba ɗin nan ya fi Hammad ƙarfin hadda. Sai ce waƙa zalika al-matan, hadisin da sanadin da ka irin da matanin irin na Shu'ba ne. Yace illa annahu tasarahu ba'd ash-shay'i wa zada fi akhirih ba'da qawli wa shafi'ina bihi fi raddi bas. Sai ce amma a ruwayar Hammadu a nan sai ya takaice hadisin, sai ya kari a ƙarshe. Me ya karin da yayi shine sai ya karin wa shafi'ina bihi fi raddi basari. Sannan wa in kanat hajatun fa fa'al misal zalika. Sai Hammadu ya kari ya ce bayan kai tawassuli da annabi kuma idan ma wata buƙata ta taso ka kuma yin irin haka. Kaga wannan ya ba da ƙofa a bilin tawassuli. Sai Albani sai ya ce wa qad Allah hadhihi ziyada Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi qa'idatil jalila. Amma wannan ƙarin cewa idan ma buƙata ta kuma tasowa ka je kai tawassuli da annabi, ka ce Allah dan annabi, ya ce wannan daɗin Ibn Taymiyyah ya lalata wannan daɗin. Me yasa ya lalata ta? Bi tafarrud da Hammad bin Salama biha. Saboda wannan Hammad bin Salama mai hadisin makiya annabi nan inna abi abaka shine ya ƙarin. Kaga a nan sai ya ce wannan ƙarin ba za a karɓa ba saboda Hammad ne kawo shi kadai. Wa mukhalafatuhu li riwayati Shu'ba. Sannan a nan Hammad ya saba wa Shu'ba. Wa huwa ajallu marra wal hadis. Shu'ba kuma duk wanda ya kawo hadisin nan na hadisu dare, Shu'ba ya fi shi kyau. Wa hadha i'lalun yattafiqu ma al-qawa'id al-hadisiyya wa la yukhalifuha. Yace wa qawl al-Ghumari bi anna Hammadan sika min rijal as-sahih wa ziyaratu sika maqbula gaflatun minhu amma taqarrara fil mustalah. Yace malamin hadisin nan Gumari da ya ce wannan daɗin na Hammad bin Salama na wa shafi'i nabi ziyaratu sika ne, za a iya yin aiki da shi. Yace rafkana yayi, ya rafkana da ka'idan nan cewa idan rawi ya saba wanda bishi ba a karɓa, shi sa ya da wannan karin. Sai Albani ya ƙara cewa qultu, idan dai ba ku gane ba bara na gane da ku. Wa hadha shartu mafqudun huna. Wannan sharadin na cewa sika zai iya ƙari a karɓa babu shi ana. Me yasa? Ce fa inna Hammad bin Salama wa in kana min rijal Muslim, ko da a Muslim Hammad yake, yana cikin malaman Muslim, fa huwa bila shakkin duna Shu'ba, bai kai malam Shu'ba ba a hadda. Wa yatabayyana zaka zalika bi muraja'at tarjamat rajulain fi kutub al-qawm. Ka duba littafan jarhi da ta'dili za ka ga sun faɗi haka. Fa inna faqad qala al-hafiz fi taqrib Hammad bin Salama siqatun abidun asbatu an-nas wa tagayyara hibsuhu bi akhirih. Malam Ibn Hajar ya ce a ƙarshen rayuwa Hammad hadashi ta canja. Sun maƙala Shu'bah bin al-Hajjaj siqa, amma shi siqa ya yabe shi. Abinda Albani ta gaya maka a nan, wannan Hammad bin Salama malaman hadisi sun yi fata-fata da shi, sun ce ba a karɓi hadisin sa, haddasa ta canja saboda a nan ya kawo hadisi da shi ai tawassuli da manzon Allah. Amma a can a Muslim sun kafe Muslim ne kawo, Hammad bin Salama ne ya kawo, saboda me? A can kuma hadisin ya soki janibin manzon Allah. Dan Allah dan Annabi, in ba giyewa kyauta yake shafawa zai kan ba baki ba. Saka kawai mutane ne ba abin da suka tsana illa su da an daga annabi. A nan ya ware kwanji da hujjoji na marasa kunya cewa Hammadin nan malami ne a karɓa.
A wani gurin zan faɗa, zaka je da koda shi, akwai inda ainihin a wani sanadin hadisi da Hammad bin Salman a ciki, shi Albani yake faɗin cewa wannan hadisin yana yi wa Zahid al-Kausari raddi. Dan na rubuto amma saboda lokaci, yake cewa ainihin Zahid al-Kausari yana sukan Hammad bin Salma da wannan hadisin. Yace tare da cewa Hammad bin Salma ɗin nan al-muttafaqu ne ala jalalatihi, ina jin haka ya faɗa, na rubuto. Yace min ajaibi shaykh ta'assub shaykh Zahid al-Kausari ala ahli al-hadith intisaran li ahli mazhabihi annahu yubarru ibn shuja'in hadha min uhdati hadha al-hadith wa yattahimu bihi Hammad bin Salama. Annan kuma gashi yana koda Hammad bin Salama, yana cewa Hammad bin Salama wannan al-muttafaqu ala jalalatihi ne, duk duniya an gaba babban malami ne. Sannan ma wai wallazi qala fihi ba'dhum idza ra'aita ar-rajula yaqa'u fi Hammadin fattahimu ala al-islam, inja Albani a cikin as-silsilah da'ifa, cewa Hammad bin Salama nan ma idan ka ji mutum yana cewa ban yarda da shi ba. Yanzu fa muka wuto a hadisin tawassuli ya ce mai rauni ne, Ibn Hajar ya ce mai rauni ne, amma anan ya ce in ka mutum ya ce bai yarda da shi ba, ka tuhumi musuluncinsa. Yana daga hanyoyin rashin kunya ta yan izala daman wannan abin da la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, yi wa annabi ƙari a addini. Manzon Allah ya gaya mana rukunan musulunci guda biyar ne, a cikin akwai Hammad bin Salama. Akan me wani ya ce mana wai in baka son Hammad a tuhumi musuluncin ka? Ni ma ba na son shi, sai me ƙarya. To saboda haka wannan maganar yana daga hanyoyin in izala na ai maka wani ilzami, sai ka ɗauka Hammadun nan wani abu ne, ka taɓa shi wani abu. Saboda tunda kun ƙi yadda Hammadun nan wahami, to ba ma tare da shi, ba ma sa ƙarya yake, sai ne kai da kanka anan ka faɗa malamai sun yi raddin hadisi, kuma anan saboda hadisin ya ɗaga darajar manzon Allah ya za a yi tawassuli. Wannan yana daga irin hanyoyin da suke bi wajen ainihin rawajanul batil. To saboda haka wannan hadisi na ainihin Imam Muslim akwai hujjoji da dama da a gurin malamai na Ahlus Sunna jama'a ba a aiki da shi. Daga cikin hujjojin akwai wannan. Daga abu na gaba da zan faɗa, dan akwai abin da lalle suke ba mutum tsoro, sai ka ringa ɗauka ma kamar idan ka taɓa ainihin Bukhari da Muslim, kai ka ce ma Qur'ani ka rusa ko addinin musulunci ka rusa baki ɗaya. Amma Bukhari da Muslim ɗin nan fa, wallahi kamar yadda nake faɗa, ba su da wata daraja ta kwabo. Wannan ta kwabo ɗin da nake nufi, ina nufin ai idan suna da darajar da ake faɗa shine duk inda Bukhari ya ginda layi, ko kana so ko baka so ka tsaya, saboda maganar manzon Allah ce, ko ku sallimu taslima. Amma tun daga na farko har na ƙarshen su ba su Bukhari da Muslim wannan kaddarawa, sai a inda Bukhari da Muslim zai rushe wani abu da darajar ma'aiki a fahimtar su. Misali, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kansa ba dai shine allan sha ba a mazhabin nasu, shine mutum na farko ma'asumi da baya yin kuskure. To Ibn Taymiyyah kansa babu abin da ya raina ma irin Bukhari, kuma da shaidar ɗalibinsa Zahabi. Akwai ainihin nasiha nan mai zurfi da malamai suke ce mata bayanu zagadul ilm, da al-Imam Zahabi mai wannan tafai dai na tarihi da na hadisi yau Ibn Taymiyyah nasiha da ake ce mata an-nasiha zahabiyya. Wannan kuma duk sun sani su ɗan izala makiya annabi. Ina faɗa ne cewa makiya annabi saboda na raba su biyu. Akwai ɗan izala na kirki a wannan kadiyya, akwai wanda suka fito suka yi Allah wadai. Babu laifi in mun faɗi irin su Asadul Sunna ɗin nan, ya fito yayi Allah wadai kuma yayi bayanai na mutunci. Akwai irin su Malam Pakistan, wanda duk sanda aka yi kadiyar nan sai yayi raddi. To wannan yana nuna a cikin ƴan izala minhum ummatun muqtasida, akwai mutanen kirki. To ba da su muke, mu muna ganin ƴan izala makiya annabi Muhammadu, Allah ya tsine musu albarka. Dan duk wanda yake a wannan gabar, wallahi abin da mutane suke gani kamar ƙaramin abu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda Allah yake kishin taɓa manzon Allah, ka shiga gidan manzon Allah ka ci abinci ka zauna baka fita ba, Allah fa ya ce wannan abin zai iya cutar da manzon Allah, kuma Allah zai saukar da aya akai saboda wannan abin gagarumi na gun Allah. Haka Allah ya faɗa, la tadkhulu buyutan nabi illa an lakum ila ta'amin ghayra nazirin ina. Sun ci abinci ne ba kawai ba su fita ba, manzon Allah a ransa ya dan so su saboda yana so su fita. Allah ya saukar da aya, inna zalikum kana yu'zin nabi. Wannan fa abu ne da yana cutar da manzon Allah, ni ko bana bari. Fa yastahi minkum wallahu la, in manzon Allah ya bari ni ba zan bari ba. Haka Allah ya faɗa. To cin abinci a gidan manzon Allah kawai, balle yau a ce manzon Allah ya a gaya masa al'umma ka ga abin da suke faɗa, kuma saboda kawai kana da wani Ibn Taymiyyah maka shiru. Wallahi ko Muslim din ne in aqidarsa kenan, jansa zamu ga malam madatai nan mu gaba da shi. Ko Muslim din, saboda Muslim yayi daraja ne saboda me? Saboda ya tara hadisan manzon Allah, saboda yayi wa manzon Allah aiki. Amma sai ka kafe cewa Muslim ne, ka waye Muslim? Da Muslim da kowane mutum da yake a Naisabura da Yahudawan garin duk ɗaya suke, amma ya fi su ne saboda manzon Allah yayi wa aiki. Saboda kana kafewa, wallahi wallahi ko Muslim in aqidarsa kenan a ransa ba mu bashi. Ba to Ibnu Taymiya kansa ɗalibinsa a nasiha da ya masa cewa magana Zahabi cewa wani hadisin Bukhari da waye, abin da yake ga masa cewa malam kana da kurakurai. Daga ciki yana gaya masa ilama tamdawu hadisaka bi kayfiyati La tamdahu biha wallahi ahadith sahihai. Yace malam, nasiha nake maka, irin yadda kake koda zancenka da irin yabon da kake wa maganganunka, irin yadda ba ka yi wa hadisan Bukhari da Muslim, yadda kake yabon kanka. Bai tsaya nan sai kai ya laita ahadith sahihai taslamu minka. Da ma a ce na so ma a ce Bukhari da Muslim din sun tsira daga raininka. Bukhari da Muslim ba su tsira ba, ka raina su. Me yasa nace ya raina su? Zahabi ya ce fa fi kulli waqtin tugiru alaiha bil ihmali wat tad'if aw bil inkari wat ta'wil. Duk sanda kaga dama Bukharin ya ci karo da ra'ayinka, gaba kake yi da shi, kace ba haka ba ne, ko kai tawili, ko kace da ifi ne, ko kama yi al-ihdar, kai watsi da shi. To Ibnu Taymiyya ma yana watsi da Bukhari a inda ya ga dama. Sannan kai ka mana hadisin Muslim, kuma kai mana ilzamin raini ga janabin manzon Allah, kuma kawai kai ka ce Muslim ne faɗa. Wannan rainin hankalin kun da ku ba, amma ba da mu ba. Abu na gaba da suke faɗa a irin wannan gabar, sai a ce maka ai daga cikin malaman hadisi ma akwai Nawawi wanda ya sharhin Muslim din. Nawawi, Allah ya kara masa yadda, a cikin sharhin da ya na Muslim, a wannan hadisin na inna abiyu abaka finnar, Nawawi da ya zo ya ce wannan dalili na akan cewa man mata min ahli jahilta alama kan ali ahli fatar min ibadatul awsani, duk wanda ya mutu a wannan lokaci a bautar gumaka da sauransu, to wannan zai shiga wuta, wala tanfa'u qarabatul aqrabin, ba wani. Saboda haka suna ɗaukar Nawawi ya yadda da ainihin cewa wanda ya mutu a ahlul fatira zai shiga wuta in dai bai yi imani ba. Nawawi sai ya ba da hujja, ce meye dalili? Sai shi fa innahum qad balagatum da'watu Ibrahim, saboda sun samu burbushin addu'a annabi, kiran Annabi Ibrahim. To wannan yana daga abin da suke ganin kamar wata hujja ce ko wani ainihin katanga ce da in sun faɗa za mu ɗan rusuna don Nawawi sufi ne, mu ce eh to wannan wata ila haka ne. To wannan fa ya kamata mutane su gane wannan fa ba bakin rijiya ba ne, bakin jahannama ne. Bakin rijiya ba gurin wasa ba ne, balle bakin jahannama. Ya Allah yana ce mun bai aiko iyayen annabi kowa ba, ka ce Nawawi ya ce an aiko. A ina aka aiko? Allah yana faɗin ma atahum min nazirin, ka ce mun Nawawi ya ce fa innahum qad balagatu, sai dai shi ya aiko su. Allah ya ce shi bai turo ba. So da ka da wace hujja zaka ce an turo wa Abdullahi da Amina ko ba su imani ba, Allah ya kara musu yadda, kuma ka ce wai Nawawi ya faɗa, ga Allah ya ce faɗa ba? To saboda haka wannan maudu'in, kamar yadda na faɗa, ainihin abu ne kawai a ran makiya annabi ɗan izala tare da manzon Allah. Na rubuta misalai da dama, amma ga malam Bakar har ya miƙe tun takarda ɗaya na karanta. Saboda haka abin da zan yi ainihin rufewa da shi a nan a ƙarshe shine a kira zan yi ga ainihin dukkanin al'umma da dukkanin wanda yake sauraron wannan hali da ake ciki da kuma hukumomi, cewa wannan ƙadiyya ƙadiyya ce wadda ta fi komai muni, wadda ta fi komai haɗari. Ni a da a tunanina yin raddin ma akan ta laifi ne, saboda yau a ce manzon Allah zai ga al'umma ne muke tantama, wai al'ummarsa muna tantama akan makomar mahaifansa. Ni fa ina ta ganin nauyin abin nan. Wani irin rashin mutunci mutanen nan suke so. Maƙiya Allah suna so sama ta faɗo wa mutane. Yakadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. To ni abin da nake kira akai shine dukkanin masoya manzon Allah su zama a cikin shiri, saboda dukkanin wata hujja ta ilimi mun bayar sun ki yadda, annabi suke rainawa. To wallahi abin da ya saura, duk wanda ya saura irin wannan, wallahi za mu tashi hankalinsa, za mu zo duk inda yake, duk inda yake, wallahi kowane ne. Kuma wannan ya kamata hukumar sani, ba ina faɗa ne da yawuna ba, ina faɗa ne duk wani masoyin manzon Allah a nan yake. Wallahi lokaci ya kusa, duk wanda ya ci gaba da irin wannan majalisi, gara a ce gari ya gobare da a tafi lahira. In an tashi kiyama Allah ce me ya kawo ku? Mu ce annaba ka taba ka kashe mu. Su kuma me ya kawo ku? Su ga wa Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na san masu sauraro, na ga wani ma ya harare ni saboda kamar na tsaye da malam. To ni kuma aiki na nake, saboda na san abubuwan da suke a gabanmu, kuma kowa an rarraba masa a lokaci, kuma wannan in an bar shi ga baki ɗaya ya isa ma duka ya cinye taron ga baki ɗaya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma ya fito mana da hujjoji wato wanda suke yankakku, wato duka idan kana maganar wato Albani, kusan Albanin ma suna fifita shi akan Buhari da Muslim din, suna gama kamar shi ya gyara musu zama. To irin hujjojin da aka kawo yanzu ya nuna ya kuma tona asirin inda suka dosa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yanzu a gurguje zan kira malami na biyu, shine Malam Abubakar Sani Maɗatai mai Ashafa, domin ya zo ya gabatar da nasa jawabin a cikin minti 25.
Bindiga maganin mai kwanto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shakka wannan jawabi da shi yayi ya warkar da zukatan musulmai, musamman wanda wannan abu ya daɗe yana yin ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu. Akwai babban takaici da ƙalubale da kaico a ce wai musulmi ne wai yake so wato a zauna ana tattauna matsaloli irin wannan masu nauyin ji a kunne, kuma wa ake fuskanta da su? Annabi Muhammadu. Babu shakka akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Idan mun kalli tarihin manzon Allah da yadda Allah ya zaɓi manzon Allah, annabi na cewa ana mukhtarun min mukhtarin min mukhtarin min mukhtarin. Allah ya zaɓi manzon Allah, komai sai da aka tace. Malamai suna cewa har sunan manzon Allah sai da aka tace shi. A tsakanin sunan annabawa, sunan manzon Allah na daban ne, domin kowane annabi idan aka duba sunansa za mu ga harafin illa a ciki, amma shi manzon Allah harafinsa gaba ɗaya babu harafin illa, don kasancewa cikakke a cikin shi ne annabi Muhammadu. Amma wai a ce yau akwai musulmin da shi daɗi yake ji a ɗauko bayani game da wata magana mara kyau a jingina ga mahaifan manzon Allah. Kai to, babu shakka masu irin wannan aƙida, masu irin wannan tunani, ko ba a ce kuma ba, sun cutar da musulmai. Kuma Allah ya isa, wallahi ba mu yafe ba. Kuma wallahi kamar yadda shi ya faɗa, wannan ƙabiyar ba ta da wani abu in baƙin annabi Muhammadu ba. Ƙin da ya fito fili, shi sa ake ta fito da irin wayannan zantukan ake yin su, har ma a lazumta ma cewa ai hadisi ne ya zo, dole kai imani. Wani munafiki ma da na ji cewa ya ce ai ijma'in Ahlus sunna ne, wanda inda zaka ɗauko dama na taɓa masa ƙalubale akan Ahalari, na ce wallahi ba zai iya karanta Ahalari ba, zuwa kuma yau ya yadda ba zai iya karanta ba, domin na ce a kowane lokaci ya kira ni a daidai lokacin, ni kuma in karanta masa fefa ɗaya a cikin Ahalarin, ya karanta ya fassara mun. Wallahi ba zai iya ba. To yadda ba zai iya ba, haka yanzu wannan da'awar tasa cewa ijma'in Ahlus sunna ne, wallahi inda za a bashi fan taɓa sama ba zai iya nuna a yanda aka rubuta wannan lafazin nasa ba, cewa ijma'in Ahlus sunna a faɗi mahaifin manzon Allah da wannan aqida, babu shi wallahi. Babu wani malami na musulunci wanda ya yi wannan da'awar ko ya faɗe ta. Amma meye musabbabinta? Shine jawabin da shi ya faɗa, ƙin annabi ne kawai. Kuma yadda za mu gane haka, ai su ‘yan izala asalin da suka fito, ai dama da wannan abin suka bayyana. Daga baya ne da aka fara samun karatu, bayan wasu sun ɗan fara yin karatun, sai suka gane eh lalle fa an ɗora su akan keken ɓera. Saboda haka suna kan wannan kujerar tasu, sai suka dinga warwara. Jama'a, da mun ce mai rubutun sha mushriki ne, amma yanzu ba mushriki ba ne. Da mun ce mai laya mushriki ne, amma yanzu mun gane ba mushriki ba ne. Da mun gane, da mun ce zikiri duka shirka ne, ba daidai ba ne, amma yanzu ba bid'a ba ne. Da mun ce carbi bid'a ne, amma yanzu ba bid'a ba ne. Kaga wannan me janyo karatu. Amma wanda suke kan ahadin farko suna da wannan aqida tasu har yanzu, ta kafirta musulmai, ta faɗa baƙaƙen manganu game da abin da ya shafi manzon Allah da abin da ya shafi wani duk wani abu na annabi. To za ga suna da wannan aƙida tana tare da su har yanzu. Kuma babban shahidi wanda shehi na ya fara faɗa wasu daga cikin su wanda suka fito suka bayyana bara'arsu. Alhamdulillah, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma dama mu wannan shine abin da muke kira a jawo ba mu ta saɓani da ku a cikin sallah, a cikin shafar safa, a cikin safar wane, ku ta yi, mu ta yi har abada.
Amma iyayen annabi da duk wani abu da ya shafi manzon Allah, to ku yi haƙuri ku ƙyale wannan ɓangaren, domin wannan ɓangare ne wanda mu ba za mu iya jurewa a kansa ba. Muna ta faɗar dalili, dalilai ba za su irgu ba. To amma babu shakka wannan kira da shehi a ƙarshe ya kamata a kula da shi ƙwarai da gaske. Zuciya ba ta da control a lokacin da aka ce dukkan wata ƙazantarka in ka ɗauko za ka kawo ta gurin manzon Allah, ba za mu iya yamincewa ba. Wallahi ba za mu lamunta ba, za mu yadda ba. Amma babu shakka mumini na ƙwarai ya san manzon Allah tsatsarka ne. Ashe wai ni ina ta mamaki yanzu da duk kullum da muke cewa mun zo za mu karanta ko a mazan maulidi ko a ina ne, muna jerowa annabi Muhammadu sallama dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi dan Hashimi dan Abdul Manafi dan, ashe duk su a gurin su muna ta jero kafirai, wa iyazu billahi. Mu kuma a gurin mu muna ta jero waɗanda babu irinsu a duniya da lahira, wanda shine abin da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa a cikin hadisin da ayar da aka karanta yanzu, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina min sajidin ila sajidin hatta akhrajtuka nabiyyan. A wata ruwaya min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan. Amma wai abin takeici kuma da irin wannan fa muna ji irin yadda kiristoci suke shiga ƙauyuka, sai a je a ɗauko Sahihu Muslim, sai a ce to gozo annabin naku gashi bai iya ceton iyayensa ba, mu annabi Isa zai iya ceton kowa da kowa. To da yake su ma Yahudawan ne, ƴaƴan Yahudawan ne, jikokin Yahudawan ne, sai suka ɗauko aikin iyayen gidansu sai suke yaɗawa. Kuma yana za mu gane wannan, ai ba iya wannan ƙabiya ce kaɗai ta haɗa mu da su ba. Ma'auna duk wani abu na girman manzon Allah ba sai da shi ba. An ce ai tawassuli da manzon Allah, sun ce a muka ce fa tawassulin nan fa a Sahih Bukhari ya zo ba. Sayyidina Umar ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, suka ce duk da haka ba za a yi ba, sai annabin yana nan ne za a yi, kuma in yana nan ba sai a zo a ce annabi ya addu'a, shine tawassulin. Ka ji mutsiyata. Abin da yake a zamanin manzon Allah da har bayan ƙaurarsa shine ka daga hannu ka ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka, kamar yadda Sayyidina Umaru yayi, ya ce natawassalu ilayka bi nabiyyina, ba bi du'a'i nabiyina ba, bi nabiyyina. Saboda haka wannan babu wata magana, kin manzon Allah ne a fili. To ba wannan kadai ba, hatta da muke zuwa a yi maulidin manzon Allah su ta rigima da Allah da annabi. Jama'a, me wani tunani da wanda zai zo yi maulidi a karanta ayar Qur'ani, a karanta hadisi, a ja ayoyi da hadisai, da wanda zai zo ya buɗe event center a yi ta rawa da 'yan mata da sauransu, don Allah wanne ne fi barna a ciki? Ka taba jin sun sa lasifika sun zauna sun sa mumbari ana rigima akan 'yan event center? Amma sai 'yan maulidin manzon Allah kadai, saboda annabi za a faɗa a ciki. Dan ka gane akwai wannan da sisar dama akwai tuntuntun, ba yau aka fara ta ba, illa kawai wata gaba ce ta zo yanzu ake faɗa. Kuma wannan magana na magana hadisin Hammadu, hadisin Muslim, hadisin waye, wallahi ba wani abu ba ne ba, ana so a gaya ma ne wannan Qur'anin da kake riƙe da shi, wanda Allah ya ce la yatihil batilu min bayni yadihi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid, to suna da gyara a cikin sa. Ba Qur'anin ne Allah yake gaya mana ba labarin iyayen manzon Allah? Ba Qur'anin Allah yake ba mu labarin ahlul fataratu ba, cewa wa ma kunna mu'azzibina tana ba'sa rasula? A Qur'anin Allah yake ba mu labari. Ba Qur'anin Allah yake ba mu labarin imanin iyayen manzon Allah tun daga annabi Adamu har zuwa Sayyidi Abdullahi ba? Ai a Qur'anin Allah yake ba mu labari. Annabi Ibrahim ne fa yake roƙon Allah, yana cewa wa junubni wa baniya anna abudal asnama, Allah ka tsare ni ni da zuriyata kada mu bauta gumaka. To yanzu da kace iyayen manzon Allah sun yi wani abu, to shi manzon Allah ne jikan annabi Ibrahim ne, bittifaqil wato mu'arrikhin, duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan cewa annabi Ibrahim kakan manzon Allah ne. Hadisi ga cikin Sahih Bukhari da Muslim yana cewa wanda ya fi kama da, wato na fi kama da kakana shine annabi Ibrahim. To annabi Ibrahim kakan manzon Allah ne, kuma ya ce Allah ka tsare ni da ni da zuriyata kada mota gumaka. Kuma Allah ya ce waje alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Allah ya tabbatar mana cewa wannan kalma ta la ilaha illallah tabbatacciya ce a cikin zuriyar annabi Ibrahim. To wannan fa duk Qur'ani ne ba, wanda Qur'ani qad'iyyu subuti ne. Mu yanzu nan muna maganar shi tabbatuwar hadisin Hammadu matukunna, shin akwai shi ko babu shi? Yanzu mun ji hadisin nan bai ma inganta ba. Muku a ƙa'ida ko da hadisi ya inganta to akwai ƙa'idoji da yawa. Shi Abdullahi Gwandu yana faɗa wal aslu fin naqli sihhatu sanad li shari'in min ghairi qadihin yurad Wa an yura muttadiha dilala fi hukmihi nan fi bihi ijmala. Wa an yakuna mustamir al-hukmi ay ghayr mansukh li ahli al-ilmi. Wa an yakuna rajihan jami'a ma aradu lil babi kullu rusul. Wayannan ka'idoji guda huɗu duk hadisin duniya sai hau kansu. To mu a yanzu ma wai ka'idar farkon cewa ya inganta ko bai inganta ba akan sa ba ke magana. To bai inganta ba, yaushe zai iya rigima da ayat Qur'ani? Kuma yanzu magana da ake yi, magana cewa ai hadisi ya zo a Muslim, saboda haka dole sai an bi, wallahi ƙarya suke yi. Yanzu shin hadisi in ya zo a Muslim dole sai an bi? Shin hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari dole sai an bi? Yaya Ibn Taymiyya ya raunana hadisai ga su a cikin Sahih Bukhari? Misali, hadisin Imran na magana kana Allah wa lam yakun shay'un ma'ahu. Kaga shi yana aqidar hawadith la awwala laha, akwai wasu al'amura fararru da ba su da farko. Shi Ibn Taymiyya aqidarsa kenan, lallai Allah yana tare da wasu abubuwa wanda wayannan abubuwan ba su da farko amma fararru ne. Haka wannan aqida ba aqidar musulmai bace ba, amma Ibn Taymiyya wannan aqidarsa ce makatub a rubuce. Gashi Ibn Hajar ya kawo ta cikin Fathul Bari ya mata raddi, ya kuma kawo malaman musulunci sun yi magana akan ta. Da aka zo kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu, me Ibn Taymiyya ya ce? Sai ya ce wannan hadisin babu shakka kuskure ne, bai tabbata haka ba. Gashi a Sahih Bukhari yake, ba Sahih Muslim ba. Kuma hadisin da ya zo na cewa ranar alkiyama za a tara, za a cika wuta, za a cika aljanna. To idan an zo ita wuta ba za ta cika ba har sai Allah ya sa, wannan hadisin a Buhari yake, sai Allah ya halicci wasu mutane daban, an ɗauki wayannan mutanen an sa su a cikin wuta, wuta ta cika. Me Ibn al-Qayyim ya ce? Yace babu shakka wannan hadisin kuskure ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wannan hadisin a Muslim yake ba cikin Sahih Bukhari ba, ya ce wannan hadisin kuskure ne. Albani da kansa, gashi nan yanzu muka ji magana hadisin Hammadu, ga hadisi a cikin Sahih Muslim wanda yake ba da labarin cewa Allah madaukakin sarki, wato lokacin da manzo Allah zai zo yana neman yana bambadanci ran alkiyama, da zantuk da ice da yaban Allah wanda a yanzu ban san shi ba, a wannan lokacin za a kimsa min shi. Yace zan yi sujjada sai in shiga inda Allah yake a cikin gidansa, fi darihi, a cikin gidansa, wato gidan ma gidan Allah. Malaman suka ce wannan lafazin na darihi bai inganta ba. Sannan ya zo da magana cewa Allah zai riki sama bi asbu'in, sai ce zai kama da hannun dama, zai kama ɗaya ɓangaren da hannun hagu, bi shimalihi. Albani ya ce wannan lafazin bi shimalihi din bai inganta ba. To yanzu suna da dama su akan kansu su kora hadisi kaza, su kora hadisi kaza, amma hadisin da ita ba darajar ma'aiki shine sauran malaman musulunci ba su da dama da su magana kansa. Kuma wannan magana da aka faɗa cewa inna abi wa abaka, ai abin a fili yake. Wane ne abi? Ka ɗauko daga alamtar kai zuwa nasu, za ka gane wa ake nufi. Abu Lahab ne, shine inna abi ɗin wa abaka. Ba wai Sayyidi Abdullahi ba shi a cikin wannan magana. Domin ka ce Sayyidi Abdullahi, to sai mu tambaye ka, idan ka ce Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, dan na ga da wani daga cikin su, shi kuma sai ya rawa Sayyida Amina, Allah ya kare ta gare ta. Kai, Allah kai mana maganin wayannan tsinannu. To me laifin su ne a gurin ku? Saboda suna bi shugaban halitta? Me laifin su a gurin ku? Me suke muku? Allah ya saka wani dan TikTok da na gan shi, ni ban san sunansa ba. Na ji ya hada sai ce Allah ya tsine muku wayannan ita yara mutanen guda biyu. Yace wayannan biyun Allah in kai ne zaka yi wani mutum azaba ka yafe masa, ka ɗauko bala'in ka zuba wa wayannan mutanen. Kuma wannan shine abin da ya kamata. Saboda sun nuna karara ba sa son manzon Allah karara. Allah ka bar maganin su. Me suke muku? Me iyayen manzon Allah suke muku? Allah ka bar maganin su. Allah ka bayyana mana al'amarin nan a fili mu gani albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah mu dai la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah mun yi bara'a daga barin wayannan mutane, ba mu wasu a cikin wannan al'amari. Allah ka bar maganin su. Idan ka ce iyayen manzon Allah da su aiki, sai mu tambaye ka. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ko da kira wani shaidani yana cewa ai wannan wai azabar duniya ce ba azabar lahira ba. To ita azabar lahira din a yi ta ba aiko manzo ba? Me bambanci? Idan har za a yi azabar duniya, ba za a yi azabar duniya ba sai an aiko manzo, to ai azabar lahira ce aula. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ai Allah ya ce zalika, wato Allah ya kura rabbuka mulikal qura bi zulmin, haka ya ce bi zulmin wa ahluha gafilun. Allah baya yin azaba bi zulmin, a ce ahalinta suna marafkana, ma'ana ba a zo musu da aiki ba. Kuma ya gaya mana su magabatan manzon Allah da wanda suke alal fatarati litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum gafilun.
Saboda da wa kake? Ina magana aikin da aka yi musu? Wani ce wai an turo musu Annabi Isa. Annabi Isa shine na ƙarshe. To shi kuma hadisi gashi a cikin Sahih Bukhari, Sayyidina Salman al-Farisi yana faɗa cewa fatarar da take tsakanin Annabi Musa, ai Annabi Isa da Annabi Muhammadu shekara 600 cif. In ji Salman al-Farisi, Allah ya kuma a cikin Sahihul Bukhari, ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba. Saboda haka su ahlul fatarat ne, ahlul fatarat ne, kuma Allah ya tabbatar da ba zai musu azaba ba kwata kwata. In ka ce a'a, ai an turo musu Annabi Isa, sai mu ce to ai Annabi Isa a Qur'anin da muke karantawa, inda ba wani sabo ko sabo ba, mu dai a Qur'anin da muke karantawa, shi Annabi Isa da ma ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Ba mu dan ce ya bani Hashim inni rasulullahi ilaikum ba. Saboda ka tunda ku ba yi ba, wallahi ba su a ciki. Kai, duk wanda ya sake magana akan wannan, albarkacin Annabi Muhammad da shi da iyalansa da ahalin gidansa da ƴaƴansa da kakanninsa baki da yan wuta ne, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me ya haɗa wannan magana? Me ya haɗa ka ɗauko iyayen manzon Allah ka ce ba abin da suka yi, ka ɗauko magana ka kuma duk tarihi in muka duba littafan sira za mu ji ba mu taɓa samun muminai irinsu ba. Yanzu misali, a hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muwatta Malik cewa wato la yarsul kafirul muslima wala muslimul kafira, musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba. Kuma sai gashi da muka ɗauko tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Siyaru Alamun Nubala, a muƙaddimar nan tasa da ya kawo tarihin manzon Allah, sai yake ba mu labarin cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi domin bai ga Sayyidi Abdullahi ba mahaifinsa, domin yana ciki shi Sayyidi Abdullahi ya rasu, amma ya gaji mahaifinsa. Manzon Allah ya gaji mahaifinsa Sayyidi Abdullahi da kaza da kaza da kaza, har da ita wannan baiwa duka ta mahaifinsa ce, manzon Allah ya gaje ta. To yanzu ba mu san ya za yi ba. Kuma Annabi ya ce la yarsul kafirul muslima wala muslimul kafira. Sannan har ila yau, dan mu gane shi kansa irin wannan lafazi ba dan larura ba, ba abin da zai kai mu zo muna tattauna shi a cikin harasanmu. Domin me? Idan za ka yi wata alkunya a duniya, to wanda ya fi cancanta kai mashi ne Annabi Muhammadu. Annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam ke gaya wa sahabbai cewa sayatikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu. Ikrima dan Abu Jahil, wanda kowa ya san Abu Jahil shine fir'aunan wannan al'umma. Annabi sai Ikrima zai zama ku yana musulmi, amma ku zagi babansa, domin wannan zagin ba zai je gurin dan ba, a gurin uban ba, gurin dan zashi. To yanzu in ka da magana akan baban manzon Allah, gurin wa zashi? Wannan Annabi ne yake faɗa, ya ce in ka zagi Abu Jahil, ba zai je gurin Abu Jahil din ba, gurin dan Ikrima zashi. Shi kuma Ikrima sahabin manzon Allah ne. To me zaton ka ka ɗauko wannan magana ka ce za ka yi ta a haƙƙin Annabi? Saboda haka ɗaya daga cikin manyan gidaje namu na nan Kano, akwai wani bawan Allah da yi mafarki da manzon Allah, ya ce wallahi ba na son irin wannan magana, in ji manzon Allah. Ya ce wallahi ba na son irin wannan magana. To ga wasu tsinannu, ya Ubangiji, sun tilasta mana yin magana akan wannan aiki. Allah ka rama mana, Allah ka karɓar mana haƙƙinmu a kansu don sun cutar da kunnuwanmu. Allah kuma ka yi mana maganinsu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe, saboda yanayin lokaci, ina kira ga shugabanni, domin wallahi in har an ce za a dinga zura ido akan irin wannan abin a shiru, to musiba ba yanzu muka fara ganin ta. Wallahi musifa yanzu muka fara gani. In dai an ce za a zura ido akan irin wayannan mutane, su gaya wa Annabi magana, su gaya wa ahalin iyalan manzon Allah magana, su faɗi abin da suka so a cikin haƙƙin manzon Allah, to wallahi yanzu muka fara ganin bala'i da musifa. Domin haƙƙin Allah, Allah baya bari, sanannen abu ne. Baka taɓa yi wa Annabi Allah ya bari ba. Manzon Allah mai haƙuri ne, amma wallahi Allah baya haƙuri a haƙƙin manzon Allah. Wannan mun gani, tarihi ya tabbatar, kuma an gani abu ya faru, Allah ya ɗauki ya yi cikin riban a take. Saboda haka wallahi kada mu kasa a gwiwa jama'a game da wannan. Saboda haka ina kira ga shugabanni su kalli wannan aiki da kyau, lallai su taka birki ga masu irin wannan mummunan ƙuduri.
Idan ƙudiri ne, tunda ka ce kai wannan aƙida ce taku, to dan Allah ka barta irin yadda mu muke tare da la ilaha illallah a zuciyarmu har mu mutu. To ka bar dan Allah ka mutu ka je ranar lahira, ka shiga kabari, lokacin da za a ce ma za ta kulfi hadar rajuli, ka gaya wa manzon Allah wannan magana da ke yi mutuƙaji. Saboda haka wannan shine babban kiran mu ga shugabanni, domin wannan wato a lokacin da ake faɗin manzon Allah da mummunan zance, wato zuciya ba ta da control, komai zai iya faruwa. To kafin abin ya faru, ita hukuma ta ɗauki nauyi, ita hukuma ta kalli abin da idan basira, ta kawo gyara cikin lamarin. Na ji wani labari da babu wani tabbas a cikinsa, abu ne na social media, cewa sarkin musulmi ya yi kaza, amma dai muna kira ga shi sarkin musulmin kansa cewa ya duba wannan zance, ya hana shi, ya haramta shi a duniyar Najeriya baki ɗayanta. Yana da iko da zai faɗi wannan, kuma wallahi Allah zai tambaye shi ranar kiyama. Ka hana wannan zance, domin hana wannan zance wallahi shine addini. Duk malaman musulunci sun faɗa. Ibn Arabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana, ya faɗe ce ya maimaita da cin niyyar cin zarafi ga manzo Allah, to la'ananne ne. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Kuma da wannan magana gaskiya ce, Umar dan Abdul Aziz, tun kafin ai Bukhari da Muslim, Umar dan Abdul Aziz wanda ya rasu shekara ta 101, a lokacin da aka zo gabansa wani mutum ya ce a kawo wanda zai yi rubutu, wani sakatare, sai wani ya ce ai baban manzon Allah kaza da kaza. Ya fusata ya kalle shi ya ce kai ja'alta haza masala, sai ya cire shi, ce daga yau ba ni ba kai har abada. Jama'a, inda qul huwallahu ya karanta ma zai ga masa wannan magana? Ashe wannan abun ba gaskiya ba ne. Wannan lafazin da ake faɗa haƙƙin iyayen manzon Allah, wallahi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Domin ba yadda za a yi abin da ya inganta Umaru dan Abdulaziz mujaddadi na farko ya ce bai yarda da shi ba, har ya ce zai inkari akan wanda ya wannan aiki. Saboda haka mu ma ba mu yarda da wannan magana ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Abubakar Sani Maɗatai mai ashafa, Allah ya saka da alkhairi, kuma an gabatar da jawabai da hujjoji. Saboda haka wanda zai shirya ya shirya ala basiratin, bisa hujja, wanda kuma zai bata ya bata yana sani. Saboda haka a wannan gaba sai mun kira sunan Dr. Jaki na Bauchi. Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine wa Dr. Jaki albarka. Allah ya tsine wa Dr. Jaki albarka. Wannan yana daga cikin wahabiya wanda suka zakalkale akan wannan mas'ala. Saboda Allah ya wadaransa, Allah ya gaggauta tozarta shi. Malam ya ce zai yi rubas, akwai ɗan abin da ya rage. Ai ka to shikenan, bari ɗan san masa.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, kamar yadda na faɗa yanzu, akwai abin da ya kamata a ce an isar da shi a wannan zama. Kamar yadda an faɗi cewa ba dune 'yan izala suke nuna aƙida ba. Akwai wanda sun riga, wasu sun yi rubos, wasu kuma dama can ba su nuna aƙidar. To yana da kyau mu ɗan ambaci wasu daga ciki, saboda akwai hikima cikin faɗas. Akwai daga cikinsu, akwai Dr. Ahmad Bamba, Allah ya masa rahama. Babu shakka ya ba da gudunmawa a wannan ƙabiyar da muke cikinta. Ya ce duk wanda zai wannan magana a haƙƙin manzala raini ne. Ita ka tambaye shi na ubansa yake ne wannan magana. Malam Ahmad Bamba kenan. Sana akwai shugaban izala na Kano a Sale Pakistan. Shi ma duk lokacin da aka yi wannan magana sai ya tashi ya yi bambami ƙwarai da gaske akan wannan ƙabiyya. Sana akwai Asad Sunna na Kaduna, shi ma ya kokarta a wancan lokacin da Jalo'i da kuma yanzu wannan lokacin. Kuma yanzu ma an sa masa raddi ake masa. Wai gaya masa ake dan me zai yi kaza, dan me zai yi kaza. Sannan har ila yau a cikin wayannan mutane akwai Malam Alkasim Hotoro. Wannan Alkasim Hotoro a can baya yayi jawabi akan game da wannan kabiya, kuma wato wannan kabiya da yayi magana mai kyau ƙwarai da gaske game da kare mutuncin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma yanzu wannan halin ana nan ana yi masa raddi. To ina kira gare ka kai Malam Alkasim Hotoro, a ka zama namiji, domin a wancan lokacin mun yi wata magana da shi, mun yi maganganu da shi masu yawa, wasu ma ba su faɗa a wannan gurin ba. To amma daga cikin maganganun da muka yi da shi, ya ce akwai mutanen da suka haɗu, suka je suka taru, aka yi mijin a kansa a Saudiya, Hausawan mu fa, wai aka zauna wai ana challenging ɗinsa ya ɓata ahlus sunna domin ya ce iyayen manzon Allah kaza kaza, ya kare iyayen manzon Allah, saboda haka ya ɓata sunna. Saboda haka kai daga jin wannan kai ka san makiya manzon Allah ne.
Wannan mai gaya mai faɗa wannan magana fa, wai taro aka yi a kansa, wai saboda dan me zai kare iyayen manzon Allah? Wai wannan yin haka ya bar sunna. Saboda haka muna ƙarfafa ka, Malam Kasim Hotoro, Allah ya tabbatar da kai akan tafarkin da kake kai, domin tafarki ne ilimi na gaskiya, ba na wasan yara ba. Saboda haka wayannan dole mu jinjina musu, sun yi gudunmawa ƙwarai da gaske akan wannan tafarkin, wannan kabiyar da muke cikin ta na sha'anin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko muna roƙon Allah sauran ma Allah ya ganar da su albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah.
To masha Allah, wannan ta'aliki din muhimmi ne. Na san da na soso Dr. Jaki shine sai ya soso masa ragowar. Wato wannan yana nuna adalcin da muke da shi, duk da irin bambance-bambance da muke da su na wa'yancan 'yan izala a kan shehunanmu da malamanmu da matafiyarmu, amma a halara ta shugaba gaba ɗaya, duk wanda ya zo ya cika masa hakkinsa, to ba ma kallon reshe, za mu kalli tushe, ko ba haka ba? Shi sa a wannan aka yi ba wa 'yan izalan da ba su samu zamiya ba. Kaga bayan mun tsine wa Dr. Jaki, akwai Jalo Jalingo, an gane, wanda shine ba'isin wanda ya dinga ruruta wannan wuta, ko ba haka ba? Sannan muna kira, duk da ana ta haka ana layi, sai a ce Dr. Sani Rijiyar Lemo ai shekara 5 ko 10 da yin wannan jawabin, ba na yanzu ba ne. To yanzu ma ƙalubale ne, yana nan ne akan wannan ko kuma ya canja? Kaga shi ma wannan bayani ne wanda za a buƙace shi domin ya zo ya fayyace, domin yanzu an zo falfariƙati farƙa wamtazil yau ayyuhal mujrimuna, kowa ya warware a wawware, ai an gane, domin kafin a je fasuhukan fasuhukan ta can, to tun daga nan mu za mu muku fasuhukan fasuhukan. Allah ya tabbatar 12 rana ba mu ba ku ba mu ba ku. Saboda haka za mu gayyaci malam na Baffa Hotoro, ɗan iska ba wannan, ai dama kawai jira ake yi mutu ma ya gangara. Saboda haka muna sa masa kyakkyawan zaton shakawa da cikawa ba imani, domin aikinsa da maganganunsa irin wa'annan ne. Saboda haka idan kana ganin ɗamsul basirati, kana kallon wanda yake aiki, ba su ne wanda aka gama kes ɗin iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ba, ko ba su ba ne? Ko suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba shi da ragowa albarka ya rasu, ko ba su ba ne? Su da jakin nan suka wanda suwa ake maganar istigasa, da suwa ake maganar isti'ana, da suwa ake maganar tawassuli, su duk inda zaka jingina da ma'aiki babu. Kuma sun ce in ka mutu baka da amfani, ko baka suka ce ba? Amma kuma sai mu gan azumi ya zo, kasa kasan Malam Jafar sun yawa, ashe har yanzu yana da amfani kenan. Ai da ya mutu sai ma karatunsa ya mutu. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma me yasa za a yi mai amfani mai matacce kuma ya zama yana da amfani? Saboda haka alhankali a hankali Allah zai wayar da kan jama'a, kuma za a dawo wannan matafiya ta runguma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Tuni ma tauraron wannan matafiya ya disa shi, saura kawai ya faɗo. A to ita Saudiya a ita ce take ba da kuɗin da'am na da'awi, ko yanzu Saudiya tana ba da da'am ɗin ne? Ai ta daina ba da da'am ɗin. Akar makalla, sai a wuce can a samu waje. Akar makalla. Tunda yanzu babu kuɗin da'awa, babu kuɗin wa'azi, to kaga ai abubuwa suna ƙara sauƙi, ai an gane. Sannan na biyu, yanzu Rabida da Saudiyar ma yanzu sun gano cewa wahabiyanci shine asalin ta'addanci. So da haka ya za su yi duk musulmin duniya sun wanke musu hannu a kaya, za ya dawo a haɗa kai. Dandanan suka tafi Kaulaha gon Halifatul Am Sheikh Mahi Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, suka ce ya za a yi a har haɗo ragowar jama'a a zo a daina wannan harka. A sati biyun nan da suka wuce sai da Khalifatul Am wato Sarki Salmanu ya gayyace shi har Riyadh, a nan kuma aka tafi da Saidi Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi domin a je a tattauna. Sun gano ga hanyar nan ba waccan bace. Saboda haka yanzu ɗan romo da ɗan gishiri da ake taɓawa na da'awa a dinga zagin ma'aiki, tuni mu'ujiza ta fara aiki, an fara shafa wannan haske. In za ka tsaya da ƙafa ka tsaya, in za ka yi noma ka yi noma, in za ka je kwari ka je kwari, in za ka yi a sana'a ka yi sana'a. Amma yanzu ci da ceto da addini abin ya kusa karewa. Ai an gane, kaga malami yana nono kamar sabuwar budurwa, amma ba kanti, ba kasuwa, ba sana'a, sai dai kuɗin wa'azi da za a dinga turowa dolarat. Ya riga ya saba da wannan. To yanzu dole kowa ya tsaya da kafarsa. Yanzu lokaci ne na ƙarshen zamani, kuma lalle ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam martabarsa za ta tabbata ala ragaba an fikum, ko kuna so ko ba ku so, haka za ku ji da kunnanku. A hasidahu mut inna aishaka ankadu fa huwa fi dini fi dunya wa fi dini sayyidu. Saboda haka wannan ba daga kafa a cikin wannan sabga. Yanzu za mu gayyaci, kafin mu gayyaci masu ta'aliki, zan gayyaci Malam Mahmud Aqilu Aliyu, dan na gada ba dan na koya ba.
Ba yi wa liman.
To, Malam Mahmud Aqilu, assalamu alaikum yan uwa. A wannan majalisi mai albarka, in ba za a manta ba, shekaru da yawa akwai wani raddi da muka haɗu a nan gurin, Allah ya gafarta wa malam, muka yi akan shigen irin wannan ƙariya da ta faru, wanda a ƙarƙashin jagorancinsa mawaƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yan ushaku da shauran ƙungiyoyin mawaƙa duka muka haɗu a wannan guri, aka yi waƙoƙi, haka yi wa wani daga cikin jagororin Izala waƙa a lokacin, wabce ce baki ya langa buɗaɗɗa ba mai rufi ba. To wayannan ba waƙa za mu yi musu ba, daren musu za mu yi kawai kai tsaye. Kamar yadda malam mai jawabi na farko ya faɗa, muna jan kunnen gwamnati, muna kuma jan kunnen shugabanni gaba ɗaya. Wannan laccocin, kamar yadda aka tsaro su, an tsaro su ne guda uku. Cikin yardar Allah, ranar da za mu yi ta ƙarshe, washe gari fa ba ɗauke wa duk masoyin manzon Allah ba, za mu fito kan titi ko tawara ko tawaraye. Malam Mahmud.
Muna cikin jawabi muka yi, mun yi manyan baƙi da yawa, daga ciki babban limam na masallacin Murtala kuma mataimakin shugaban majalisar limamai ta jihar Kano, muna masa barka da zuwa, kuma ya halarci wannan taro domin ya ƙarfafa wa matasa wato ainihin gwiwa a cikin wannan matafiya. Sannan muna cikin jawabi na hango Dr. Faruku Kani, shi ma ya halarce mu, shi ma dama dan unguwa ne. Duk waɗannan su biyan duk yan unguwa ne, kowa aka ce ket daga nan sai gidansa, babu nisa, saboda haka ba za a bar su a nesa ba. Sannan kuma iyayenmu mata su ma daga cikin gida muna da manyan baƙi, akwai Dr. Hadija Sagir wato Suleiman, mataimakiyar babban kwamandan Hizba ta jihar Kano, ita ma 'yar nan gidan ce kuma tana ciki. Su ma suka ce ba su ji an ambace su ba. Kuma sannan ta ce a tunasar da ni cewa a cikin malaman da suka biyo wannan matafiya akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma bai goyi bayan waccan tsinanniyar tafiyar ba, kuma ya yi jawabi wanda ya barranta kansa. Kuma ni ma na ce har na gani a kilif ɗin, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ai dama bakinsa ma akwai linzami, ko irin waɗannan zage-zagen da soke-soken ma ba kasafai kakan ji a bakinsa ba, akwai tsafta. Sannan kuma akwai Hajiya Hadiza Yaro, ita ma duk tana nan tana tare da mu. Akwai Muƙaddam Dauda, akwai Malam Hassan Isa, da duk wanda idan mu bai kai wajen ba. A ga Halima Halifa, to ai Halifa, to shikenan dai, mai girma Halifa shi ma yana tare da mu a nan wajen, Allah ya saka masa alkhairi. To ai ban hango shi ba kuwa. Barista Malam Tijjani haka sai an da daga Abuja ne, to sannan ka da zuwa. To saboda haka masu fitila sun kashen ido suna ɗauka, to saboda haka ido na baya hangen na baya, sai a mun afuwa da dukkanin yawa. Yanzu sai mu a'a malam, je ka saki jikinka, sai ka ganna a tsaye shine zaka tsaya ai. Yawa, ka samu birki tun kafin a haihu, ai bai abin nan ba. Kuma bayan na yi kirari dan na gada ba dan na koya ba, a yi musu zambo kuma a yaba mana ma'aiki mu ji daɗi mai rangaji.
To, a ‘yan uwa, kamar yadda aka faɗa, gaskiyar magana zan ɗan yi ɗan bayani ɗan rabin minti da Allah.
na maganar a cikin lokaci na, wato maganar tawassuli da aka yi. Ustazu Yusuf Ali radiyallahu ta'ala anhu, Allah jaddada masa rahama. Ni ne masa test, na ce ina son zan gan shi saboda wata muhimmiyar magana. Ya ce in zo ranar Alhamis. Ranar Alhamis na zo, na mara waya bai ɗauka ba, sai turo a duba na zo. Aka ce ai na zo, ce in shigo. Na ce muhimmiyar maganar ita ce, matar da nake haya a gidanta ta ce in tashi za ta yi wa ɗanta aure. Muhallin shahidin so take yi ta ƙara mun kuɗi. Sai ya ce mun, ah, dama ba ka da gida? Ta ce ai ba da gida. Ya ce to laifinka ne. Ta ce akan makalla me laifina? Ya ce na farko ka haddace Ƙur'ani, na biyu kana yaban Annabi, na uku kai batijjani ne, kai wa Allah shagwaba ya baka kawai gida. Sai na ce to akar makalla a ban sirrin. Ya ce sirrin ka je ka karanta, ka je ka rubuta waƙar yaban Annabi, kowane baiti ka sa annabin a ciki, ko muna nan ko ba ma nan, ka ga yadda Allah zai maka. To yanzu muhallin shahidin a gidana nake, a nan na kama azumi. To wannan shine dan bayanin da nake so yi. Kuma da Allah dan abin da na rubuta, abin da ya zama amshin kawai ranar mahaifan manzona. Duk wanda ya amsa, Allah sa ya ga na Rasulullahi a daren nan. In baka amsa ba, na gani sai in baka labari. Yawa, ranar mahaifan manzona, duk ku faɗa ranar mahaifan manzona. Farko mu gode Allah na shi yayi dare yayyo rana, kuma na yi salati na ƙara gun shugaba mai ceto na. Alai sahabbai na sa su mata da ‘'ya'yan maulana. Alai sahabbai na sa su mata da ‘'ya'yan maulana. Na sanya shagna Tijjani jika ga Annabi manzona. Har Shehu Ibrahim Inyas Alkaulahi mai diwana. Ga Shekhana Yusuf Ali baba ga Aisha babana. Daga nan na saurara jama'a ranar mahaifan manzona. Duk faɗa ranar mahai a'a to kai. Daga nan a saurara jama'a ranar mahaifan manzona. Farko na sa Abdullahi shine mahaifin manzona. Mai kyan halaye mai himma kuma kana ga kyawun suna. Ga haƙuri kuma ga tarbiyya shine mahaifin maulana. Mahaifiyar manzan Allah sunanta ne Nana Amina. Alƙara yarda a gare ta albarkacin ɗan Adnana. Amma waɗansu masharranta suka suke da tsakar rana. Allah wadange mun taure maƙiya ma'aiki mai sona. Kullum su ɗangala wandan su sukar mahaifan manzona. Wa za ya so ɗa ya ƙi babarsa in ban da jaki mai ɓarna? Ranar mahaifan manzona. Mun san su dutsi nan nune jama'a to mun san su dutsi nan nune makiya mahaifan manzona. Wallahi ba su da imani musamin dace a garina. Eh wallahi ba su da imani musamin zanzance na. Wai wallahi ba su da imani wa zai musamin zance na. Nan zan tsaya don in huta wasu baituka ne na zana. Mahamud Aqilu Aliyu nake mai san mahaifan manzona. To ga bulala mai sukar mahaifan Annabi tilas ne mu ce tsinanne ne kawai shine amshin. Mai sukar mahaifan Annabi tilas ne mu ce to. Mai sukar mahaifan Annabi tilas ne mu ce tsinanne.
Farko sai mu ambaci Allah ya yi ƙauyo ya yi mana birni. Na yi salatu gun Mahamudu ɗan Abdalla ɗan Adinani. Alaye zuwa sahabansa, matansa har da ‘'ya'ya munni. Na ce alaye zuwa sahabansa, matansa har da ‘'ya'yan amini. Na saka shekana mai girma mai suna Ahmad Tijjani. Har ma Shehu Ibrahima shine wanda ya yi diwani. Sai kuma Shehu Yusuf Ali mai san shugaban manzanni. Ya jama'a, a saurare ni, na yi shirin na ƙara bayani. Lalle mai sukar mahaifin Annabi tilas ne mu ce tsinanne. ‘Yan wuta ne suke sukar su, halayensu ya cika muni. Tsinannu da gemun taure, ya jama'a a gane bayani. Sun wani ɗangale wandan su kana sun barin imani. Har ma mai goyon bayansu su ne ‘yan uwan shaiɗani. Mai nasara ya yi mana lacca, kuma laccar ta amfane ni. Ga kuma shan Abbakar na Maɗatai, ni na so shi ya yi bayani. Ku maƙiya Rasulullahi, na muku awwal zamsani. Mahaifan ɗaha mu mun so su, mai ƙinka ya zamo mal'uni. Muhammadu Bakari ne MC mai san ɗaha ɗan Adinani. Ni Mamur Aƙilu Aliyu yanzu na tsara baitoti ni.
Sallallahu alaihi wasallam. To, Malam Mahmud Aqila Aliyu, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yanzu kai tsaye zan gayyaci Imam Arabi Sheikh Mahmudu Salga domin ya zo ya allaka mana a cikin jawaban da suka gabata.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من يمسويا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka, kamar yadda jawabai suka gabata, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, ƙabiya ce wacce watakila inda ma da zurfin imani sosai ma da a wajen magabata ne ma irin na da, da bai kamata ma a zauna a tattauna ta ba, saboda jin ta ma da ƙara tattauna ta akan ta yana ƙara baƙanta rai. Jawabi na farko, Malam Shehi Maɗatai, Malam Shehi mai jama'a ya yi jawabi wanda yake na ilimi, wanda dukkanin abin da ya kamata a ba da hujja da ilimi an bayar. Na farko, ƙabiya da ya magana ma akan Abi Lahabi masalan, ita kanta idan muka ɗauki ƙabiyar ta Abu Lahabi muka ɗauke ta da idan basira, za mu gane cewa tattauna wannan maganar ma kanta kawai ƙiyayya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahabi mun sani cewa da a cikin Qurayshawa, musamman Abu Hashim, Babu wanda ya nuna wa Annabi alaihi salamu ƙiyayya kamar sa, tunda babu wanda ya fara musanta risala ta manzon Allah kamar sa. Kai bayan ma ya musanta risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da kai ta kai aka kawo an zo dukkanin Banu Hashim sun yi ittifaƙin ba za su miƙa manzon Allah ba, sai dai su mutu. Aka yi musu hasari, shi baya cikin hasarin, yana waje. Aka taho ma kai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira ya tafi Madina, aka tafi za a yi yaƙi, duk wannan manya-manyan Qurayshawa sun tafi yaƙi, amma shi a lokacin wata cuta ta kama shi ba zai iya fita ba. Amma saboda ƙiyayya sada manzon Allah a wannan lokacin, ya kirawo wani mayaƙi, ya ba shi dokinsa, ya ba shi takobinsa, ya ba shi abin da ya bari a gida da kuɗin guzuri, ya ce ya je yaƙi mai a maimakonsa. Mutumin ne ya je yaƙi, aka dawo, Quraysh ba su samu nasara ba. Da aka dawo, Abu Lahab ya tambaye shi, ya ce me ya faru? Ya ce ai ɗan ɗan uwanka ya ci nasara. Ya ce ina Abu Jahal yake? Bai wani abu? Ya ce ya rasu, ya mutu. Ina wane kutil, ina wane kutil, duk wanda ya tambaya. To wannan abin shi ya ƙara masa ciwo, ya rasu. Abu Lahab ɗin nan wannan da ya wannan abin, mun sani cewa kabe da kullum ya karanta ta a Maulidi a Sahihul Bukhari, cewa amman manzon Allah Abbas ya gaya manzon Allah cewa ga mafarkin da ya da ammansa Abi Lahabin, ya ga ana kafafa masa azaba ranar Litinin. Ya tambaye shi saboda me? Ya ce me? Saboda me? Saboda ya yi farin ciki ranar Litinin da me? Da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu tsaya mu gane abin da nake so in faɗa. Abu Lahabin da yawan nan farin cikin aka yi masa wannan takfifin na azaba, da ya yi ran Talata, ya yi ran Laraba, ya yi Alhamis, ya yi Juma'a, ya yi Asabar, ya yi Lahadi, da me zai zama? Dan aljanna. To dan Allah, wanda ya ara ya yafa ya samu waccan daraja, ina waɗanda suka haifa a alkanta fa? Kuma idan ka ɗauki ƙabiyar ta kanta ta Abu Lahabin, za ka ga saboda girman sha'anin annabi Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake yi, sai da ya saba sunnarsa da muka sani a cikin Qur'ani. Duk wani wanda yake mushriki ko kafiri yayi wani abu na kyautatawa a duniya, iyaka duniya Allah zai saka masa. In ya za tashi a kiyama ba abin da ya samu. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqiyatin yahsabu zam'ana ma hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'an wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an. Allah subhanahu wa ta'ala bai karya wannan ka'idar ba sai akan sha'anin manzon Allah. Abu Jahal ya girma, Abu Lahab ya manzon Allah ya tashi a gabansa, ya gane annabin ne, yi masa kiyayya. Duk da haka wancan farin cikin da yayi, Allah subhanahu wa ta'ala bai goge shi ba. To dan Allah, ina ga mahaifan da suka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ya ba mu labarin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da ya ga ahwali na tashin alkiyama da irin abubuwan da kowane mala'ika da kowane annabi ta kansa yake. Me ya ce wa Allah? Wala tukhzini yawma yub'asu. Ni in dai an je ba ta al'umma ta nake ba, kada ka tozarta ni a ranar. Amma akan sha'anin manzon Allah da yake dallele ni a gurin Allah, me ya ce masa? Yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Ni a ranar ba zan tozarta ka ba ma kai ba, wallazina amanu ma'a, wa'inda ma suke tare da kai ma ba zan tozarta su ba. To dan Allah yanzu a jera tashin alkiyama, a je a rasa yanda za a yi wannan shafa kuma suke ta yin ta, ake ta roƙanta, ake ta yin maimaita kiran sallah don a same ta. A je a yi gangan ku, a je duk wajen wani mai isa, a nemi isa a gurinsa, a nemi iso gurin Allah ya kasa, a je gurin manzon Allah ya ce ana laha, ya tafi ya je a karɓo ceton, a zo a yi, ya dinga kai mutane aljanna, shine mai fitahul jannati. Da a gama a ce kuma iyayensa suna can. Dan Allah wanda bai ma kuzula nabi, to ina da za mu dawo duniya da za mu fassara ta. Ta ba da ma'anarta? To ba yadda za yi Allah ya faɗa abu a ce kuma ya tashi daga abin da ya faɗe shi. To kabiya ta gaba da yake so in faɗa, kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, Izuwa garin Madina. Mun sani cewa a tarihi garin Madina yana da cikin garuruwa a ƙasashen Larabawa da ya fi kowane gari wahalar zama. Saboda me? Duk wani nau'i na cuta suna da shi, duk wani nau'i na cutar zazzaɓi suna da shi. Na haka ma har da aka je sahabbai irin su Sayyidina Abubakar sun ta rashin lafiya, har ma Bilal yana cewa alalata shiri an abitan nan lailatan ko biwadul qura, da ma za a mai da ni ma in koma can maka inda ake azabtar da ni da wannan zazzaɓin da nake sha, saboda gari ne mai wahala. Madina ba ta yi daɗi ba sai da wa? Sai da manzon Allah ya ce. Sai da Aisha ta ce sai da na gaya manzon Allah ga halin da ake ciki, ga abin da mama mahaifina yana cikin zazzaɓi har yana surutai. Sai da Aisha ce manzon Allah ya addu'a, sai neman farki cewa ga wata bakan mata ta fita daga garin Madina. To garin Madina ta yi me? Ta yi daɗi, ta fi kowane gari daɗi. Kai yanzu ko da nasi ko ba nasi, idan ka je Maka ka je Madina, ka san wani gari ne ya fi nutsuwa, ka san wani gari ne ya fi daɗi. Kuma ko da nasi ko ba nasi, ka san inda manzon Allah yake a yanzu a kwance. Duk duniya in dai guri sunansa ƙasa, ba wani guri mai daraja kamar wannan guri. To dan Allah, da ƙasa da ɗan adam, wa ya fi daraja? Ɗan adam ya fi ƙasa daraja, ko duk da asalinsa ce. To dan Allah, ƙasa da ta samu daraja cewa manzon Allah yana cikinta, babu kamar wannan ƙasar. Dan Allah, ina cikin da aka kawwana jasadin manzon Allah wata 9 ta ɗauke shi, dan Allah wannan wani matsayi gare ta? Halkance fa kenan fa. To don haka, kamar yadda ake faɗa, tauna wannan abin rashin kunya ce da kuma ƙiyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kowa yake kira, muna kira da gwamnati, muna kira da jami'an tsaro, in dai wani a baya zai zo ya yi shirme a titsiye shi ya ce a hadisi yake, kuma ku zo ku yi shirme ku ce a hadisi yake, to ba adalci ba. A bakku kuma ku ci gaba da wannan kabiyar. To muna kira lalle wannan kabiyar ta zamto an yi rufe ta, in dai ana so a zauna lafiya, in dai ana so kan musulmi ya ci gaba da haɗuwa. Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan taron inda aka fara lafiya a gama lafiya. Allah ya ji kan dakta, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine takaitaccen ta'aliki daga babban liman, wato Sheikh Arabi Sheikh Mahmudu Salga, Allah ya jaddada rahama gare shi. Yanzu a gurguje za mu gayyaci Tijjani Sheikh Ismail Ibrahim Khalifa domin shi ma ya zo ya allaka mana, kafin kuma mu gayyato mai bege Malam Hafiz Abdallah.
Bulldozer. Shi Shehu Tijjani, shi fa na gaya mana ba wai nasi zai wannan ɗin ba, zai baje su ne.
Ba dai ruwanka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd, hadar manya-manyan shehunnai wa ala ra'asihim a babban liman da kuma Doktor Umar Kani da kuma manya-manyan malamai dai ba sai na ambaci sunansu ba, ga Sheikh Barista ya kasai, ga kuma babban mawaki, ga Sheikh Mahmud Aqil Aliyu, duka da dukkanin yan uwa da kuma iyayenmu da suke cikin gida, ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, dukkanin abinda malamai suka faɗa akan wannan matsala wallahi an gama da shi, kamar yadda shi mai jama'a ya fara, ko da yake nazo ya gama, da kuma Dr. Abubakar Maɗatai ya yi, da kuma ta'aliki da Sheikh Arabi ya Doktor, wallahi an gama duka magana akan wannan matsala. Domin idan ban manta ba yan uwa, yau kusan matsalan nan shekara 25 ana yin ta, an fara motsa ta kusan tun muna yara. Ban ce babban taro da aka fara yi, akwai wani taro da aka yi na ittihadi, in ba manta ba, da aka yi a ƙofar gidan Shehu Malam Nasir Kabara. A ran aka fara tattauna wannan matsalar cewa mutanen nan fa ga abin da suka ɗauko, aka kawo magana, malamai suka yi magana da littafai da imamu. A nan ma muka cewa Imamu Suyuti ya yi littafi har guda biyu akan wannan matsala, wanda shi ya ce duk wanda ya faɗa, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, cewa duk wanda ya ɗago wannan matsalar to tsinanne ne. Ya yi Kafa hujja da cewa innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Hakika wanda suke cutar da Allah da manzonsa, to Allah ta'ala ya tsine musu a duniya da lahira. Imam Suyuti ya ce duk wanda ya ce tabbatar da ma'anar wannan lafazi na wannan riwaya, dan ba hadisi ba ne, riwaya ce ta cikin Imam Muslim, ya tabbatar da ma'anarta, to fa mal'unun ayyi mal'unu, tsinanne ne shi, tsinanne ne. Da haka ƴan uwa, shine za ku ji ana ta maimaitawa, Imam Suyuti ne ya istishhadi da wannan ayar, duk wanda ya tabbatar da wannan riwayar to ya zama tsinanne, kowane ne shi. Ƴan uwa, kamar yadda duk ƴan uwa suka faɗa, wannan mas'ala kiyayya ce ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ba abin da kullun suke so su motsa mana sai dai su taɓa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda muka rabu da su zaka ga gashi yanzu duka malamai suka jero mana magana akan tawassuli, magana girman manzon Allah, magana ziyarar Madina, magana shi wannan hadisin, duka zaka ga akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To ƴan uwa, a gurguje abin da zan faɗa shine, wai me asalin mas'alan nan? Asalinta shine riwaya a cikin Sahihu Muslim ta zo da wannan zancen, ba na so ma in faɗe shi. Wai da ba a karanta Bukhari da Muslim ne a ƙasar nan? Ba a karanta shi a duniyar musulmi? Ɗauka ta a ƙasar nan abin ya faru misali yanzu, da ba a karantawa, duk gidajenmu ba a karantawa, gidan Shehu Man Tijjani, gidan Shehu Mai Hula, ga Dr. Umar Kan yana zaune, dukkan gidajen nan na shehunai ba a karantawa. Yaya ake karantawa? Me yasa wannan matsalar ba ta fito ba sai yanzu? Lallai me yasa kuma suka nemo? Gaskiya ne, kiyayya ne. Me yasa sai yanzu suke tsatsakuro wa'annan abubuwan? Yaya malaman mu suke karantawa? Gaskiya ni bana mujamala a wannan matsalar, kamar yadda wani bawan Allah a Dr. Muhammad Sadiq Al-Arjun da ya zo zai yi littafi na sira akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sunan littafin nashi Muhammadur Rasulullah Bahthun wa Tahqiq Manhajun wa Risala. Tun a muqaddima ya faɗa, yace wallahi ba zan wa kowa mujamala ba, ba Bukhari, ba Muslim, ba Zuhuri, ba kowane malamin hadisi, in dai ta ce janabin manzon Allah ba zan wa kowa ba. Mas'alar da ya fara da ita shine wannan riwayar ta cikin Bukhari, mas'alar bad'ul wahayi, ta bad'ul wahayi wanda Nana Aisha ta rawaito wannan akan fatratul wahayi da ya wai wahayi ya yanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda riwayar ta zo. To wannan daidai inda yake cewa, ba wai riwaya yayi raddinta ba, daidai inda yake cewa manzo Allah saboda yana jiran mala'ika Jibril ya dawo, bai dawo ba, har yayi bakin ciki yana jira, har ta kai yuridu an yataradda nafsahu min shawahiqil jabal, wal iyad billah, yana nema ma ya je ya hau dutse, yana so ya jefo kansa daga kan dutse min shiddatil huzn. Daga wannan riwayar ya fara, da ya tashi ba da Bukhari ya kara ba, da Imamu Zuhuri ya dawo, domin yana daga cikin balagat na Imamu Zuhuri. Duk da dama akwai magana akan faɗin magana na balagat, kuma mu'allaki ne riwayar hadisin duka wannan zance ne malaman hadisi, amma ta nan ya fara, ya ce to wallahi babu mujamala, kowa ya zo a kansa, har wannan mas'ala sai dai magana a kanta. Don haka babu mujamala akan wannan, ba wai Bukhari ko Muslim, kowa ya rawaito hadisi. Amma ma'annan malaman hadisi bayan Allah ne, sun yi iya aikinsu. Aikin malamin hadisi shine ya rawaito riwaya, amma ya za a yi da ita sai malaman fiqh ne za su magana a kanta. Don haka da yawa mutane suka je suka karanta littafin Albani, wannan littafin nasa Sifatu Salatin Nabi, ba da ba ya koyi sallah a halari ba ka dawo ka koya ba Sifatu Salatin Nabi ba, kwakyari ya ce da yawa a ciki. An yi littafin tsarki a garin nan, kwakyari ya ce da yawa, wai daga hadisi za a ɗauko. To kowace matsala idan an ce ba za a bi usuli ba, ba za a bi ilimi ba, sai dai kawai a ɗauki hadisi, kowa ma bai iya rayuwa a haka. Dan ko yanzu ma mutum bai iya buɗo ya sai gugulin hadisi ko da turanci ma kai ta amfani da hadisai, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Hadisan nan suna da matsala. Sannan mu koma farko, na ga matsalolin nan malamai gaskiya yan uwa kamar ana sa hand gloves, ana sa safa ake tattaɓa matsalar. Ni gaskiya ba na sa safa akan wannan matsalar. Ina nan akan matsayin abin da Muhammad Sadiq Al-Arjuni ya faɗa, ba mujamala akan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai ta wani malami baki yanzu ba, kowaye ko daga can farko ne, kowane ne, amma muna musu kyakkyawan zato. An sun rawaito hadisai dubunnai kyawawa. Wannan idan sun rawaito, amincewa da fiƙa da tsarin lissafinsu ne na cewa wane ya karɓa abun wane suka rawaito shi. Kuma yan uwa da yawa mai malaman hadisi adalci, da yawa suka rawaito hadisi ba don suna nufin wannan hadisin yana da ma'ana ba. Imam Muslim na yi imani bisa kyakkyawan zato, baya nufin wannan hadisin ya inganta. Kai, akwai lokacin da Bukhari yakan rawaito riwaya Kawai ba ya yarda da ruwaya ba ne ba, ya kuma kulla babi akai, kawai yana so ya faɗi ɗaya daga cikin ruwat na hadith ɗin ne. Misali, hadisin da aka fi challenging Imam Bukhari akan sa, akan hadisin cewa wani ya ce ya ga, dan ba sahabi ba ne, ya ce ya ga birai ɗayan su yayi zina, sai suka haɗu biran suna jefe shi, shi ma mai ruwayar ya ce na taimaka aka jefe shi. Wannan ruwayar wanda yake bin abubuwa zai gaya ga cikin ruwayar da ake challenging Imam Bukhari a kanta. To amma idan ka duba sai ga Imam Bukhari ya rawaito wannan ruwayar ne dan ya wanda ya rawaito ruwayar, ina jin Ibn Maimun, yake so ya nuna wa mutane cewa shi wannan rawin mukhabram ne, ba sahabi ba ne ba. Me mukhabram? Shine wanda aka haife shi a zamanin manzon Allah amma bai musulunta ba sai bayan manzon Allah ya wafati, da haka bai ga manzon Allah a halin imani ba. Wannan mukhabram ne. Da duka dai ɗaya bayanin ba sai na shiga cikin sa ba. To don haka Imam al-Bukhari kawai yana so ya nuna mana wane ne wannan mutumin, yayi zamani, domin caye a ruwaya caye na gani a jahiliya. To kuma gashi yanzu yana mana riwaya a yanzu. To kada fa mu ɗauka wannan Maimun ɗin, na manta ainihin Ibn Maimun, kada mu ɗauka sahabi ne, mukhabram ne, tabi'i ne mukhabram. Kaga amma ana ta challenging Bukhari a duniya akan wannan. To don haka malamai na hadisi sukan kawo hadisi ba sa nufin hukunci da shi, ba sa nufin ma'anarsa haka, su suna kawo kaɗai riwaya ne. Kuma ba wannan riwaya ce kaɗai ba, akwai riwayoyi da yawa. Ƴan uwa, malamai sun yi magana akan ilimi, wannan an riga an gama da shi. Wannan hadisin ya saba wa aya guda 12 ta Alkur'ani, kuma ka'idan malaman hadisi ce, Ibn al-Jawzi, akramaka la, in abin bai ɗauke min ba, yana cewa idza ra'aita al-haditha yukhalifu al-manqula ko wa yubayinu al-ma'qul, in na riƙe lafazin ko, fa'lam annahu kadhib. Na manta ƙarshen maganar. Ibn Jawzi a cikin muqaddimar fata al-mawdu'at ya ce idan ka ga hadisi ya saba wa manqul, abin da aka nakalto na Alqur'ani, kuma ya kauce wa hankali, ma'ana an ce hankali ba hankali na hankalin ga ma'ana kamar alwahid nisful ithnain, misali mutum ya karyata wannan ko ya keta wannan abin, a ce ɗaya ba rabin biyu bace ba. To hadisi ya goye irin wannan karan, ya ce to in kaga irin wannan da malatin hadisi, in kaga irin wannan riwayar, ka tabbatar cewa ƙarya ne, kadhib ko makzub, abin ƙaryatawa ne, ba za a karɓi wa'annan abubuwan ba. Don haka malaman mu suna karantar da hadisi. Abin da ya ja wannan matsalar, ƴan uwa, yanzu an ɗauko cewa kawai a ɗauko kowane littafi, ka je ka ɗauki Bukhari, Muslim, Tirmidhi, ka ɗauka ka karanta. Wannan ba manhajin ilimi ba ne. Shehu Umar Tijjani radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, yana koyar da hadisi kamar duk gidajen malamai ake koyar da hadisi, amma shi yana da wani abu, yana koyar da Bukhari, ana yi a lokacin Ramadan. Idan ya zo, Shehu Umar Tijjani zama yake ya zauna, malamai almajiransa kenan su zo su kewaye shi. Mai jan hadisin yana jan Bukhari ba fassara, sai dai idan shehi an wani waje ya bayani ko kuma fi tambaya. Dan Allah, wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana duk wanda zai ɗauki Bukhari da Muslim malami ne, ya gama da matsalar lugha, ya gama da matsalar fiqh, ya gama sanin kulliyat na addini, ya san falsafa ta addini. Amma kawai mutum zai ɗauko Bukhari ya zo ya kafa a nan, mu ma gashi nan duk mun fara a fa lasfika, mace na talge, mai faci na yi, mai tattafai na yi. Yaushe za ka karanta wa'annan hadisan ka fidda hukunci a cikin su? Wannan ba manhajin ilimi ba ne ba. Domin haka ne kowa sai ya ɗauki abu da ma ya ɗauki hadisi kowanne ɗaya ya amfani da shi. Ba a wa hadisi haka. Dan haka ana aiki da hadisi da mudawwanal hadisiyya. Idan aka ce misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wannan gurin da muke ciki, insha Allah yana nan. Idan aka ce ya shigo, riwaya ta ce mana ya zo, ɗaya riwaya ta ce da ya shigo nan shiga ciki, ya shiga cikin masallaci ya raka'a biyu, ɗaya ta ce nan ya zo ya gaida liman, ɗaya ta ce a can ya je ya yi kaza, ɗaya ta ce ruwayoyi kamar guda 10 daban-daban, kowace ta ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kaga daban-daban ne. To a ka'idan malami, malaman fiqhu, ba za ka ɗauki ruwaya ɗaya ka ce kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo nan cikin masallaci ya shiga ba, ko kawai nan ya zo ya gaida liman. A'a, sai ka tara dukkan ruwayoyin nan guda biyar, bakwai, 10, sannan ka fidda hukunci a guda ɗaya. Amma ko hadisan alwala ka ɗauka sai ka ta gaba da baya, ko hadisan sallah ka ɗauka sai ka ta gaba da baya, amma an yi aljam'u, an yi tarjih tukunna sannan a fidda hukunci.
Domin da yawa ana yaudarar mu da cewa ai hadisi ne, riwaya ce ta zo. Cewa ɗauki hadisi ƙwaya ɗaya ai hukunci da shi ba manhajin malamai ba ne ba. Shuzuzul Hanabila, kangararrun Hanabila, su ne Wahabiya, 'yan salafiya, su ne suke amfani da wannan manhajin, amma ba ilimi ba ne. Kuma duk malaman duniya, tun daga malamai classical na da har zuwa malaman yanzu, babu wanda ya yarda da cewa ka ɗauki hadisi guda ɗaya ka yi amfani da shi. Kuma da yawa, 'yan uwa, malamai akan rawaito hadisi, riwaya ta inganta kuma ba ya aiki da ita ba. Hadisi kuma yakan zo bai ma inganta ba, a ce malamai sun yi aiki da shi. Duk akwai wannan a cikin littafan hadisi, kuma kowa ya san wannan. Da haka, 'yan uwa, wannan matsala ba ilimi bace ba, kiyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Sannan duk shekara ɗaya biyu sai an dawo da ita. Kamar yadda na faɗa, kusan shekara 25 in ban manta ba ana maimaita wannan maganar, sai an dawo mana da ita. Domin me? Kamar ta zama ita ce suna so su nuna mana wujud ɗinsu, existence ɗinsu. To sai sun motsa mana wannan matsala, sannan suke jin cewa su sun tabbata yanzu akwai su. Amma idan an yi shiru ba a taɓa janabin manzon Allah, to duk 'yan izala da 'yan salafiya suna zaune hankalinsu yana kwance, hankalinsu yana tashe. Sai an ɗago wannan matsalar, mu kuma da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke tayan mana da hankali. Ga mu dai kowa ya zo nan gun da wahalar man fetur, da wahalar tsadar kayan rayuwa, amma ka duba yadda bayan Allah aka taru. Me yake nunawa? An ɗaga mana matsalar da ta fi tsadar shinkafa, ta fi tsadar fetur, ta fi tsadar kowane abu, yan uwa, shine janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi tallahi, kamar yadda yan uwa suka faɗa, wannan abun rushe addini ne. Maƙiya addinin musulunci sun yi hari ga Alƙur'ani sun kasa, sun yi yadda za su, sun kasa da Alƙur'ani, sai suka dawo shaksiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine in aka taba shaksiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in aka zubar da kimar sa a gun ƴaƴan musulmi, to an gama da wannan addinin. Abin da suke ta ƙoƙarin yi kenan a duniya, kamar yadda aka yi wa Annabi Isa a Europe, abin da suka ringa yi kenan, suka zubar da kimar Annabi Isa. Za ga a kawo hoton sa tsirara, hoton Sayyidatuna Maryam ita ma tsirara, ai mocking din shi, ai abin dariya da shi. Abin da suke so su zo da irin wannan abin kenan, suke shigo mana da wannan magana akan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka, ƴan uwa, mu tashi tsaye akan wannan abin. Kuma ina goya baya akan duk abin da malamai suka faɗa cewa in dai ana neman zaman lafiya, muna jan hankali, ba a cewa jan kunne ya gwamnati, gwamnati ba a jan kunnanta, jan hankalinta ta gane wannan matsalar muhimmiya ce. Kamar yadda mutane suka tashi suka tsaya a kwanakin baya abin da ya faru akan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ma fa wajibi ne ya tsaya idan ana neman zaman lafiya a wannan gari da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Ƴan uwa, na yi magana da yawa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ka yaye mana wannan masifa da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine ta'aliki daga Shehi Tijjani Sheikh Ismail Ibrahim Khalifa, Allah ya sabunta rahama gare shi, Allah ya sassaka da alkhairi, kuma ya ja hankali mai kyau a ɗauki ilimi ga ma'abotansa. Wato wayo da gujewa gaban malami a ilimi, duk shi afkar da mu cikin nan. Da tunkarar labirare a ce a nan za a yi karatu, ka ɗan gane guntun larabcinka da ɗan arabiyarka, sai ka ce kawai. Har na tuna wani ɗan boko mai kasala, ya je aka ce ya tafi makaranta, bai je ba, sai ya je so Ahalari fassara Hausa. Sai ya ce wa yukrahu salatu, an karahanta sallah bisarawili da wando. Yana zuwa ƙofar masallaci sai ya cire wandonsa sai ya rataye. Sai aka ce ya haka? Ya ce gashi na Ahalari, yukrahu salatu, an karanta sallah bisarawili da wando. Kai ka ga laifinsa? Ai ba ka ga laifinsa ba. To illar ƙin karɓar ilimi a gun malami kenan. In an karɓi ilimi a gun malami ba za a ɓata ba, kuma za a ga daidai, saboda akwai wa'yansu haƙa'iƙu da asararu wanda malamin shi ya san su, shi zai ƙara ɗiga ma shi a lokacin da kake aiki baka karatu. Amma yanzu kawai harbata mati ake, sai a zabura a tafi. Mutum bai gama karanta na arba'una hadisan ba, amma ya tafi Buhari. Dama irin karatu ne na 'yan boko, ko ku dubu allon ku ɗaya, da mai Ahalari da mai ƙawa'idi duk Buhari ne a hannunku. Malamin yana karanta, an gama kasa kasa ka danna. Amma a je gun malam a zauna karatu bambaki in baka fassara a yi bayani, duk an gudu. An fi son shaf shaf shaka tafi. An fi son take away, karatu take away, ko ku dubu allon ku ɗaya. Asirinka a rufe, nawa a rufe.
Baka iya Ahalari ba, ni na iya risala, amma ba wanda ya san baka iya ba, wanda ya san ban iya ba. Duk mu haliran juma'a mun karanta ga Buhari ne a hannunka, kai ma ka buge babur ɗinka, ka buge motarka, ka jefa abinka, ka yi burgarka, ka tafi, na zara ido, ka zara ido, abin a cikin lumana da asiri. Amma in an buɗe baki ana magana sai ka dinga jin wannan kwamɓalan yana fitowa. Mai an gane. Saboda haka a gurguje kafin na kira Malam Hafiz Abdallah, zan kira Dr. Umar Kani domin shi ma ya ɗan ce uffan a wannan waje. Mun kira shi dan ya ce me uffan. Wa ya ce wa me zai ce akan ma'aiki a kira ka ka ce me za ka ce? A ai wannan ma bari saka ka a raga. A to gashi nan yanzu kaga yanzu yana neman mafita. To ce wani abu ce ne wani abu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Da farko dai ni mai masaukin baki ne tunda a kusa da gidana ake. Shi yasa ban so a ce na ce kala ba tun daga ƴan uwa kanne da yayye da iyaye sun zo wajen, abin da suka faɗa ni ma ina goyon baya. Amma abu guda biyu tunda an ce sai na ce, to zan faɗa abu guda biyu. Wato akwai ƙa'ida da malamai suke faɗa wanda da waɗannan 'yan zamani da malamansu za su yi amfani da ita kamar da malamanmu na zaure suka yi amfani da ita, da duk wannan fitina ba za a shiga cikinta ba. Ƙa'ida shine kullu ma sakata anhu sahabatu fa huwa min fudulil kalami wa tarkuhu aula. Wannan shine abin da malamanmu suka yi. Duk abin da kaji sahabban manzo Allah ba su tsaya sun ɓata lokaci suna magana a kansa ba, to cikon zance ne, kuma ka bashi shi ya bi maka amfani. Wannan shi yasa bana zaton akwai wanda sa'ana ko ƙanina ko wanda ya girme ni wanda ka taɓa jin irin wannan maganar a zaure a gaban malami. Ba ma a yin ta, ba a yin ta kwata-kwata, ba a yin ta, saboda kuskure ne, kuskure ne ka fito da maganar ma kuskure ne gaskiya. Abu na biyu, ƙa'ida ce mu muka haddace ta ko ba a rubuce take ba, ba malami ba, ba hadisi ba, ba kowaye ba, in dai abin da za ka faɗa zai taɓa janabin manzan Allah, to in mun ma mutunci mu ce ka riƙe kayanka, amma ba haka ba za mu raka ka da tsinuwa ne gaskiya. Shi yasa ni a fahimta ta, hadisi da'ifi wanda yake girmama matsayin manzan Allah to ya fi hadisi ingantacce komai matsayinsa. Wannan shine itikadi na. Shi yasa yanzu dan uwa Malam Tijani ke cewa na ya ce kaza, nace ni wala duk ban ji su ba, ni duk ban ji su ba, ba ruwana da su kawai. Ni abin ne da shi shine iyayen manzan Allah yan aljanna ne. Kai kake ɓata lokacinka, kai kake ɓata lokacinka. Sannan abu na uku, babu yadda za a yi a ce wani hadisi ya zo yana da ihtimalat, za a iya cewa kaza, za a iya cewa kaza, za a iya cewa kaza, sai wasu malamai suka haɗa kansu suka ce ga ihtimalin da zai nuna daraja ta manzon Allah, kai kuma da ke kai tsinanne ne sai ka ce a'a ba wannan za a bu ba, sai an ɓangaren da za a ci zarafin manzon Allah. To kai mahaukacin ina ne? Amma abin da ɗan uwa Malam Tijjani faɗa shi ne, yanzu da waɗannan da suke faɗan munanan maganganu a yanzu za su yi hankali, bai kamata su yi diran mikiya akan daula ta Saudiya ba? Bai kamata ba? Sarkin mai jiran gado bin Salman da ake faɗa ba ya halatta shan giya a birnin Saudi Arabia ba? Kowa ya sani a sha giya amma da ƙa'ida, sai ka kai shekara 18, kuma sai ka yi rijista, kuma ba za ka wuce kwalba biyu ba, kuma an ka sha ba za ka tuka mota ba. Yanzu bai kamata a ce wannan shine maudu'in tattaunawa ba. Yanzu mutanen Najeriya, malaman nan da suke rawa kai, abin da ya faru a Dubai bai ishe su ishara ba. Kuna jin Dubai abin da ya same su dan sun je sun zuƙo girgije ne a sama? Kalla wa hasha, ba haka ba ne. Allah suka taba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yajtami'u dinani fi jaziratul arab, ba zai yi abauta wa Allah biya ƙasar Laraba ba. Sai ga sarkin Dubai ya je ya gayyato addinin Buddhism, an zo an yi katon temple. Aka gayyato Yahudawa, aka yi musu jidarul buka, abinda ake cewa wailing wall, ginin da suke yin haka suna kuka a jikinsa. Aka zo aka gina katuwar coci, sai da suka kai matsayin da suna jin sun mallaki komai, Allah ya aiko musu bala'i. Amma har yanzu ne ma ake a nuna musu ba saban Allah ne ya jefa su wannan fitinar ba. Mu ma halin da muke ciki a Najeriya, wallahi ba shugabanni bane. Matukar za ka riƙa taɓa manzan Allah, to mu dai kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, Allah kakka kama mu da laifin wawaye, amma bala'i ba a ga komai ba wallahi. A ƙarshe muna kira ga hukuma, in dai Saudi Arabia za ta iya hana karanta littattafan sufaye a gidajen rediyo da gidajen talabijin, tana da wannan ikon. Kuma a nan wajen baka isa ka fito ka zagi gwamna ba, sai a ɗaure ka. To bai kamata a ce an bar wanda yake taɓa janabin manzo Allah yana yawo ba. Wannan ba daidai ba ne. A rusa masallacinsa in ta kama, a ƙwace masallaci in ta kama, a hana shi karatu in ta kama, a hana shi komai. Ba buƙatarsa a Kano, ya koma garinsu mana, ya koma garinsu mana. Amma wannan musiba, ka buɗe kunne ka ji ana faɗan mugayen maganganu wanda ko mutum babanka ɗan giya ne, in aka ce maka yana kaza ba za ka ji daɗi ba, amma sai iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam. Sauka mu ni ma ina taya ku jaje, kuma ina Allah ya isa, Allah ya isa da aka tono wannan magana. Babu ruwanmu, komai ingancin hadisi ni ban yarda da shi ba. Kuma Allah ya saka Muslim da alkhairi, Allah ya saka Bukhari da alheri. Amma wannan hadisin tunda ya ci karo da ayar Qur'ani, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, to wannan hadisin aje shi, mu mun da wannan aya. Kuma duk wanda yake cewa wai aya ko Annabi Isa wajen iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya san tarihi kuwa? Ya ashi Annabi Isa yana cikin Larabawa annabawa ma? Ai ba ma ya ciki, shi ba Laraban annabi ne? Annabi Ibrahimu ba Laraban annabi ne? Na ɗauka Annabi Shu'aibu, Annabi Salihu, Annabi Hudu su ne ake cewa Larabawa annabawa. Kuma a cikin su ma tabbatattu Hudu da Salihu. Shu'aibu ana cewa ba ma Balarabe bane. To waya aka yi zai musu bayanin suka fahimta, da wani yaren suka gane? Ai kaga ƙarya ce. Shi yasa in dai ba kin ma'aiki kake ba sallallahu alaihi wasallama, bai kamata a ji wannan magana a bakinka ba. Allah ya kare mu da imanin mu, kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan manhaji. Amma da Allah ina ƙara kira ga 'yan uwa, ɗan lokaci da kuke bayarwa a zuwa a yi lakca ya fai kaɗan. Kamata ya a kira lakca da safe, mu fara tun safe har azahar. Yawwa, a yi bacci, domin duk mutane sun taso, 'yan uwa, kowa ɗan cak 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 haka. A ba da lokaci kowa ya jawabi awa 2. Yawwa, a gwangwaje a faɗi da abin da za a faɗa. In ya so kuma daga nan sai mu tafi gidan gwamnati mu kai ƙara. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abubuwa yanzu sun zo ƙarshe, abinda muka kaddara taron nan za mu tashi ƙarfe 9, amma dai ina ganin ɗan gyara zan ɗan yi, an cika mudu. Gashi ma wanda na ce ce uffan ya ce ba zai ce uffan ɗin ba, to gashi ya riga dai ya ce uffan ɗin. To Allah ya saka masa, ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi. Saboda zan gayyaci Halifa Malam Tijjani domin shi ma ya ɗan ce uffan ɗin, mata ya sara mata dangana.
Wallahi dai.
Ai mata ya sara mata dangana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To ba dan shi Malam Bakar ya riga ya magana ba, to maganar yayana dakta kamar ta wadatar, amma muna gode wa Allah da Allah ya taimake mu muke kare kanmu daga fadawa halaka, daga fadawa musiba. Domin wannan taron da aka yi tun daga sanda aka fara shi zuwa yanzu, kafa mu zaci wai kariya miki ga manzan Allah. Wallahi ba shi muke karewa ba, kanmu muke karewa. Domin shi a kare yake, a katangance yake. An fahimta ko? Babu wanda isa ya taɓa manzan Allah. Idan kaga ka taɓa shi, kanka ka taɓa. Idan kuma ka taso za ka yi kariya, To kanka kake karewa. Shi aka tangance ki. Manzo Allah babu wani abu da yake taba shi. Allahnsa, mahaliccinsa, makaginsa yana tare da shi a ko da yaushe, kamar yadda ya gaya wa Sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allah ma'ana. To haka abin yake fa har hazal yau, a tare da annabi Allah yake. In an taba shi, kanka ka taba, baka taba shi da komai ba, shi bai ma san ana yi ba. Mu kuma da muka taso za mu kariya, to kanmu muke karewa. Allah kana kallo, Allah ba ma cikin su. Magana ta sa mu ɗacin zuciya, ta sa mu kuncin rai, ta sa mu kuka, ta sa mun kasa bacci, saboda ana taɓa mana abin ƙaunar mu, ana taɓa mana masoyinmu, ana taɓa mana shugaba jagaba kukurba mara tamka taskira asiran zati. Ba a yi ba, ba za a yi ba. Allah ya zaɓe shi, ya zaɓi janabinsa. Duk wani abu da manzo Allah ya biyo ta cikinsa, wato mai daraja ne a wajen Allah. Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya duba, ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, sannan ya zaɓa masa mahaifa. Ya tace, ya duba, ya tankaɗe, ya rairaye, ya zaɓa masa mata. Ya duba, ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, ya zaɓa masa abokan zama. To haka yake shi, komai nasa tankaɗaɗɗe ne, tatacce ne. Wannan an yi adilla naƙaliya da aƙaliya, duk malamai sun yi magana. Shi yasa na tashi ni kawai ɗauraya zan yi. Duk an faɗa, in malami ne kai, in dai kana saurara, to ka san malamai ne suka yi magana. Ko jahili ne san ya san malamai ne suke magana, dan zai ce bai ma san me suke cewa ba. Don wallahi akwai malaman da suke maganar a nan, wallahi akwai wanda bai san ma me ake cewa ba. Hausa suke ne ko Larabci ko Turanci, saboda maganganu ake yi na ulum, na ilimi fanni fanni. Saboda haka mu gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu muka zama muna cikin masu kare kanmu akan janabin manzo Allah. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen mu suke faɗa. Kullum ina magana, kwanakin baya ma na rubuta Dr. Jaki, Dr. Jaki, nace ai jaki yana da daraja jama'a. Ni alade nake cewa da shi. Na rubuta nace a ce Dr. Alade. Sai wani ya tare ni a hanya, na manta na rubuta, sai ya ce malam a haffafa mana. Sai na rasa me yake cewa. Sai na ce me kenan? Sai ya ce na ga an sa alade, na ce ko kai ma aladen ne? Wallahi babban mutum ne malam Madatai. Ya ce wai ce wai a gyara aladen nan a sassauta masa. Na ce a haffafa, to ko kai ma aladen ne ne? Sai ya ja da baya. Ba sauƙi, ba musamaha, ba mujamala, ba mutunci fa, ba mutunci inda a taba janibin manzan Allah ne. Shi yasa na ce ba jaki ba, ah, manzan Allah ba yana da jaki ba ne, kun manta sunansa ya afur. Ai jaki darajarsa ta isa. Allah ba mu albarkacin jakin manzan Allah. Wannan ku alade ne, kun san alade ku kuma ba a ma'amala da shi. Saboda haka Dakta Alade, Dakta Alade, Dakta Alade. Eh, jaki kuma wallahi jaki yana da hankali, yana da hankali. Sa ba na son a ringa cewa Dakta Jakin dan yana da daraja. Saboda haka a mayar da shi Dakta Alade ɗin nan a riƙa faɗa, kuma yana daɗa bayyana mana cewa shi aladen ne. Dan ya ce Asadu Sunna ma da ya kare martaban manzo Allah arne ne, saboda ya ƙaryata. Yaya hadisi ingantacce, hadisi ya inganta, zaka ce bai inganta ba? Kaga ya ƙaryata annabi kenan. Kaji munafiki, azzalimi, matuci wanda zai rubuta mutane, wai ai ya ƙaryata annabi, ga hadisi mu ba mu yadda ba, ingantacce ba ne. Shi yasa muka ce mu aqidar mu kamar yadda dakta ya faɗa yayana, aqidar mu hadisi duk ingancin sa hasanun ne sahihin mai lamba ta 1, inda ya taɓa janabin manzo Allah maudu'i ne ma a wajen mu. To kuma duk da ifancin hadisi in dai ya ɗauka daraja annabi, to mu hasanun ne sahihin. Wannan shine aqidar mu. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya ƙara mana ƙauna ta mahaifan manzan Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyidina Abdullahi da Sayyida Aminatu alaihi assalam, alaihi assalam, alaihi assalam. Wa'annan mutane kai, ai girman su ne ya jawo, darajar su ta jawo madaukakan da Allah bai waɗansu madaukaka irin su ba. Ya Aminatu ko man misuliki wa man yushbihiki na Kamalul Farhi da yake faɗa da Fayrul Ahmadi. Kan na cewa annabawa suna cewa ya Amina, mu mun yadda da wannan, waye ce ta kama da ke, wace ce tamkarki? Babu, ba a yi ba, ba a yi ba. Yawma nalat li wad'ihi ibnatu Wahabin min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Yawma nalat li wad'ihi ibnatu Wahabin min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كي من لحواء أنها حملت آمد أو أنها به نفساء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة. Allah ya saka Imam Busiri, wannan shine aqidar mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yake duk yan hannu ya samu, kaga ba sai ya gaya musu me za su faɗa ba, kawai suka miƙe. Wato duk a jojjona ake ga baki ɗaya. Allah ya ƙara jone mu. Yawwa, to alhamdulillah, wato taro yana ƙarewa kuma yana ƙara daɗi, kuma masoya suna ƙara haƙuri. Kowa daren daƙan, kowa ka ɗauko shi sai ka ɗauka zai maimaita, amma in ya zaryaye nan sai ka ga ya kalato wani abin da zaka ji farin cikin ka yayi daɗi. Gashi na ce jawabi ya ƙare, amma kuma har yanzu akwai 'yan abubuwa. Na yi rizabin Malam Hafiz Abdallah, na ajiye he mana hitamuhu miskun ne, don saboda matasan nan idan ya zo ya harraka suka ɗau caji sai gida. To shi sa sai na ɗan ajiye shi. Ka san tasirin mai waƙa a cikin mutane. Ga kuma shugaban taro, babban limamin mu yana zaune, wanda ba mu isa mu tashi ba bai sa mana albarka a cikin wannan jawabin ba. Ga mataimakiyar kwamanda mace tana ciki ta tsuma, wasu aka yi mata lasifika, mun ce ba ta cikin tsarin na tace tsarin manzon Allah muka fidda ita a ciki, wallahi tana ciki. To saboda haka duk na rasa ma ni, amma ne da izinin ku kun amince mu dan baya su dan taba. To shikenan, yanzu bari mu gayyaci malam shugaban taro domin ya ce wani abu, sannan kuma wanda shi ya kamata ya jawabi a farko yana nan, amma tun da ya zo abubuwa sun ɗauko gangara, to za mu ji daga bakin manya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masu tsawon rai ya kuma ƙara musu lafiya.
An sa mata jazaba.
Ta ji dangi. Don ma bata ji sarkin yaƙi ya yi wata sukuwa ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Manya-manyan shugabanni, halifofi masu girma, da shehinai da limamai da irin yan uwan almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A farko da ina ƙara mana murna ta haɗuwarmu don ganin juna a wannan guri mai tarin albarka. Abu na biyu, muna ƙara jaddada addu'a ga shi sarkin malamai, a Sheikh Dr. Yusuf Ali, Allah jadda masa rahama, Allah gafarta masa. Na uku, daga dukkan magabatanmu mana addu'a Allah gafarta masa. Abin da nake jan garinmu a nan gaba ɗaya, ya kamata mu zama muna kira ga dukkanin wanda yake da dama, musamman musulmi wanda yake, wato ainihin musulmi wanda yake da dama, zaɓo shi aka yi, Allah na ɗora shi akan wata kujera, a jiha yake, a ƙasa yake, ya kamata lalle su yi ƙoƙari wajen kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wannan abun yana da nauyi, kuma dukkanin mu sani cewa ƙarshen lalacewa a wajen mutum, ƙarshen la'anta a wajen mutum, ƙarshen mutumin da za a ce mutum banza, wanda ya cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gama a tana cewa innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Saboda.